ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا، أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله. Bayan haka yan uwa ne mana sallama ta addinin musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi barakatuh. Barkanmu da haɗuwa a wannan mako, a wannan rana ta Litinin, 6 ga watan Rajab a shekara ta 1446 hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam daga Makka zuwa Madina, wanda kuma ya daidai da 6 ga watan 1 a shekara ta 2025 miladiya. A wannan darasi namu na littattafai guda biyu, littafin Al'uqudud Durriya da kuma littafin Jawahirul Ma'ani, daga wannan tasha mai albarka ta Isha FM, gidan hujja hujja ka ta ƙwace ka. A yau insha Allah za mu yi darasi na 28. Idan ba a manta ba, darasinmu na mun tsaya a inda Ibn al-Murahhil yake magana, inda ya ce ƙala da Ibn al-Murahhil, sai Ibn al-Murahhil ya ce da Ibn Taymiyya: wa min aina qulta, to ta ina ka samu cewa inna lisma, cewa suna, yutlaqu ala hadha wa ala hadha, ana faɗarsa da wannan ma'ana kuma da waccan ma'ana? Abin nufi yana nufin suna na munafurci. To da haka sai ya ce ƙala Shekhu Taqiyuddin, sai Ibn Taymiyya ya kada baki ya ce haza, wannan asalin magana ai ƙala lahu, sai ya ce da shi ne idza haddatha kadhaba, idan yayi magana ya ƙarya, wa idza wa'ada akhlafa, idan yayi alƙawari ya saba, wa idza atumina khan, idan aka amince masa ya ha'inci. Sai ya ce wa qad zakara zalika Tirmidhi wa ghayruhu, Imam Tirmidhi ma ya faɗi wannan da shi da waninsa, wa hakauhu anil ulama'i, sun hakaito wannan batu dukansu daga malamai. Yana nufin Tirmidhi ya faɗi wannan magana a ƙarƙashin hadisi mai lamba ta 2632 da yake cewa wa inna ma ma'ana hadha inda ahli ilmi nifaqul amali. Bayan Tirmidhi ya kawo hadisin sai ya ce to munafircin da ake nufi cikin wannan hadisi shine nifaqul amali, ba nifaqul i'tiqadi ba. Sai ce wa inna ma kana nifaqut takdhibi ala ahdi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, ya ce domin munafurci na ƙaryatawa ya kasance a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai ce haka za ruwiya anil Hasan al-Basri shay'un min hadha, an rawaito daga Hasan al-Basri wani abu daga cikin wani munafiki ana faɗarsa da ɗayan ma'anonin nan ne guda biyu. Sai ce wa qala ghayru wahidin min as-salafi, kuma sama da mutum ɗaya cikin magabata suna cewa kufrun duna kufrin, shi ma kafirci iri biyu ne, akwai babba akwai ƙarami. Wa nifaqun duna nifaqin, haka munafurci iri biyu ne, akwai babba akwai ƙarami. Wa shirkul akbar, akwai alfasiqul asgar, ko akwai alfusuqul asgar da alfusuqu al akbar, ko alfusuqul amali da kuma alfusuqu al i'tiqadi. Qala Ibn al-Murahhil, Ibn al-Murahhil ya sake ce yana da harshen damo. Wal asma'ul mutawati'a ghairul mushtaraka, su ko asma'ul mutawati'a, ma'ana sunaye masu harshen damo, ghairul mushtaraka, ba su ake nufi da mushtaraka ba, masu ma'anoni da yawa. Sai ce fa kaifa taj'alu mushtarikan mutawati'a, to ya zaka mai da abu mai ma'anoni da yawa ya zamo kuma mai harshen damo, ma'ana wanda aka yi tarayya ta fuskar ma'ana kuma aka bambanta ta fuskar lafazi, wannan shine mutawati. Mushtarak kuma wanda aka yi tarayya a lafazi kuma aka samu ma'anoni da yawa a ƙarƙashin sa. Qala Shaykhu Taqiyuddin, sai Ibn Taymiyya ya ce ana lam azkur annahu mushtarikun, ni ban ce ba shi suna ne mushtariki, wa inna ma qultu yutlaqu, abin da nace dai waccan ma'ana da wannan ma'ana. Wal itlaqu, ita ko kalmar itlaqi a ammu tafi gamewa sama da kalmar ishtiraki. Sai ce law qultu da thumma law qultu, ya ce sannan da ca nai innahu mushtarakun, shi lafazi ne mushtarak, ma'ana mai ma'anoni da yawa, lakana al-kalamu sahihan, ai in hakan ne ma zancen daidai ne. Fa innal lafza al shine dacewar ma'anoni akan lafazi guda. Sai ce bi tariqil ishtiraki, haka nan kuma ta hanyar ishtiraki. Ishtiraki shine lafazi guda mai ma'anoni shi kuma da yawa. Sai ce wa taratan bi tariqi, sai ce fa atlaqtu lafzan nifaqi ala ibtanil kufri, da haka ni na faɗi kalmar munafurci ina nufin ɓoye kafirci, wa ibtan nufin mumkin, abu zai abin da yake yiwuwa, ba wai wanda yake tilas ya yiwu ba, inda qaumin, a wajen wasu malamai, bi itibaril ishtiraki, in an lura da ma'ana ta ishtiraki, wa inda qaumin, amma a wajen wasu malaman kuma, Bi itibari tawatu'i, su kuma suna faɗar haka ne da ma'ana ta tawatu'i. Wali hada ba ta da yawa. Qala Shaykh Taqiyuddin, a nan ne sai Ibn Taymiyya ya ce al ma'ani daqiqa, su kaga ma'anoni zurfafa, ta hataju ila isgha'in, suna buƙatar a kasa kunne a saurare su. Tsakankanin su akwai wani gwargwado wanda suka yi tarayya akai, wa qadarun mumayyazun, akwai kuma wani gwargwado da yake bambance su. To wal lafzu yutlaqu ala kullin minhuma, lafazin zai yi a gaya wa kowanne daga cikin su. Faqad yutlaqu alaihi ma bi itibari ma bihi tamtazu kullu ma hiya anil ukhra, za a iya faɗar lafazin da gwargwadon da kowace daga cikin haƙiƙoƙin guda biyu take bambanta da uwarta. Fa yakunu mushtarakan al-ishtirakul lafzi, wannan kuma sun haɗa a ma'ana guda ɗaya. Qultu, Ibn Abdulhadi ya ce sannan na ce, thumma inna, Ibn Taymiyya ya ce kai sannan na ce, thumma innahu fil lughati, sannan ka sani har a luga ma, yakunu mawdu'an lil qadar al mushtaraki, ana sanya lafazi ya zamo abin sanyawa ga gwargwado wanda yayi tarayya da dan uwansa a ciki. Thumma yughlabu ko yaghlibu urfu al-istimali ala istimalihi fi hadha taratan fi hadha taratan. To sannan ɗabi'a da al'ada ta amfani da wannan lafazin, da haka wani lokaci idan aka faɗi kalma mai harshen damo, to yanayi ne yake hukunta ga ma'anar da ake nufi. A wani iza galaba fil urfi ala ba'd anwa'ihi, idan a urfi ma'ana al'ada yayi rinjaye akan wani sashi na nau'insa, ka lafazin dabba, kamar lafazin dabba. Kaga lafazin dabba lafazi ne mushtarak, ma'ana lafazi ne guda ɗaya amma mai ma'anoni da yawa. Haka idan aka faɗi dabba, to urfi ya rinjayar akan doki ake nufi, tare da cewa ba iya shi kalmar dabba take nufi ba. To a irin nan sai ya zama lafazin dabba ya zama mutawatsi, ma'ana lafazi ne wanda abubuwa da yawa suke shiga ƙarƙashinsa. Wa qad nutliquhu bi itibari khususiyati al-faras, wani lokaci za mu faɗe shi muna nufin dokin kaɗai ake nufi. Fa yakunu mushtarakan baina khususi al-faras wa umumi sa'ir dawabi. To a nan sai ya zamo da aka faɗe shi da nufin doki, to wannan ya keɓanci doki, amma kuma inda za a bar shi a baki buɗe to ya shafi dukkan sauran dabbobi. Wa yasiru isti'maluhu fil farsi taratan bi tariqi tawatu, idan haka wani lokacin an faɗe shi ana nufin doki, to ya zamo ta hanyar tawatu'i. Tawatu'i shine lafazi wanda yake haɗuwa da wasunsa a cikin ma'ana. Wa taratan bi tariqil ishtiraki, wani lokaci kuma sai ya zama lafazi ne mushtarak, ma'ana wanda yake gashi lafazi ne guda ɗaya amma ma'anoni da yawa suna fita ta ƙarƙashin sa. Sai ce wa haka za ismul jinsi, to haka sunan jinsi yake idza galaba ala ba'd al ashkasi, idan yayi rinjaye akan wasu shashin ɗaiɗaiku, wa sara alaman, kuma ya zamo alami, bil galabati, ta hanyar rinjaye, mislu Ibnu Umar, kamar kalmar Ibnu Umar. Kaga Umar yana da 'ya'ya da yawa, to amma idan aka ce Ibnu Umar, Abdullahi ake nufi. Saboda me? Saboda wannan lafazin na Ibn Umar ya yi rinjaye akan Abdullahi dan Umar. Wan najm, haka lafazin annajmu tauraro, qad nutliquhu alaihi, mukan faɗe shi muna nufin tauraro, bi itibari al-qadar al-mushtariki bainahu wa bain sa'irin nujumi, lura da cewa ana faɗar kalmar annajmu tsakanin tauraro na asali da kuma sauran dangin taurari. Wasa'ir bani Umar, da kuma ana nufin a nan ana faɗar annajmu ana nufin tauraro shi Abdullahi dan Umar ɗin, tare da cewa lafazin annajmu tauraro ana iya gaya wa Abdullahi dan Umar, shi kuma ana iya gaya wa sauran taurari ko na sama, ko kuma ana nufin fitattun mutane. To haka nan wasa'ir bani Umar, da kuma sauran 'ya'yan Umar. Fa yakunu itlaquhu alaihi, dan haka idan aka faɗe shi ga Abdullahi dan Umar bi tariqi tawatu'i, ya tabbata gare shi ne ta hanya ta tawatu'i, shine kalma ta dace da wata ma'ana ta al'ada wacce aka saba da ita, ko da a ce ba ita kaɗai ce ma'anar kalmar ba. Sai ce wa qad nutliquhu, kuma mukan iya faɗar ita wannan kalma ɗin ta annajmu bi itibari ma bihi yamtazu an ghairihi min an-nujumi, lura da akwai wani abin da yake bambanta shi da ita daga sauran taurari, wa min bani Umar, kuma da abin da yake bambanta shi Abdullahi dan Umar ɗin daga sauran 'ya'yan Umar. Fa yakunu bi tariqil ishtiraki, da haka a nan ya zamo lafazi mushtarak, an faɗi wani abin da ya bambanta shi da sauran, to amma ma'anar ta shafe shi kuma ta iya shafar sauran. Da haka sai Ibn Taymiyya ya ci gaba da cewa fa yakunu bi tariqil ishtiraki bi hadha al-ma'na ash-shakhsi, da haka sai ya zamo mushtarak Amma da wannan ma'ana keɓantacciya wacce ta keɓanci Ibn Umar, wa bainal ma'ani wa bainal ma'ana nau'i, da kuma sauran ma'anoni na irin nau'insa. Sai ce wa haka za kullu ismin amin, to haka kowane suna gamamme galaba ala ba'd afradihi, wanda ya rinjaye akan wani sashi nasa, yasihu isti'maluhu fi dhalika al-fard, da ka ya halatta a yi amfani da shi a wannan keɓantaccen, bil wada'il awwal, da gini na farko, al'am gamamme, fa yakunu bi tariqi tawatu'i, da haka sai ya zamo shi ake nufi amma ta hanya ta tawatu'i, wa bil wada'i, kuma zai zamo ta hanya ta alwada'u athani, sanyawa ta biyu, wada'i na biyu. Wada'i na biyu shine ambaton wata sifa da take keɓantarsa. Fa yasiru bi tariqi al-ishtiraki, to a nan sai ya zama shi ake nufi amma ta hanya ta ishtiraki. Sai ce wa lafzun nifaqi, kaga lafazi na munafurci, min hadal babi, a wannan babi yake, fa innahu fi shar'i, domin shi ma'anarsa a shari'a izharu dini, bayyanar da addini, wa ibtanu khilafihi, da ɓoye sabanin haka. Sai ce wa hadal ma'ana shar'i, wannan ma'ana ta shari'a a khassu, ta fi keɓance lafazin munafurci min musamman nifaqi fil lugha, sama da lafazin munafurci a ma'anarsa ta luga. Fa innahu fil lughati, domin shi lafazin munafurci a luga a ammu min izharin dini, ya fi cewa ɓoye addini ake nufi faɗi ta fuskar ma'ana. Thumma ibtanu ma yukhalifu dina, sannan ɓoye duk wani abin da yake saba wa addini, imma ya kuna kufran, ko dai ya zama kafirci ne a ofis kan ko fasikanci. Fa idza azhara annahu mu'minun, idan mutum ya bayyana a fili cewa shi mumini ne, wa abdana takdhiba, amma ya ɓoye ƙaryatawa a zuci, fa hadha huwa an-nifaqul akbaru, wannan shine munafurci babban, allazi uida sahibuhu bi annahu fi darki al-asfali minan nar, wanda aka yi wa mai shi alƙawari na narko kan cewa shi yana ƙarƙashin daban wuta. Wa in azhara annahu sadiqun, amma idan da mutum zai bayyana a fili cewa shi mai gaskiya ne, aw mufin, ko ya zama shi mai cika alƙawari ne, aw aminun, ko mai amana ne, wa abdana al-kadhiba wal gadara, amma ya ɓoye ƙarya da yaudara, wal khiyana da ha'inci, wa nahwa zalika, da makamancin haka, to fa hadha huwa an-nifaqul asghar, wannan kuma shi ake kira da ƙaramin munafurci, allazi yakunu sahibu fasikan, wanda mai shi yana iya zama fasiki. Fa itlaqun nifaqi alaihima, da haka sakar kalmar munafurci akan fasiki da kuma akan kafiri, fil asli, a asali, bi dariqit tawatu'i, shi ake kira ta hanyar tawatu'i, ma'ana lafuza masu yawa amma sun yi tarayya a cikin wata ma'ana. Wa ala hadha, Ibn Taymiyya ce to bisa ga wannan ne fan nifaqu ismu jinsin, da haka munafurci suna ne na jinsi, ta tahu nau'ani, a ƙarƙashin sa akwai nau'i biyu. Thumma innahu qad yuradu bihi an-nifaqu fi asli ad-dini, kuma ana iya faɗar kalmar nifaqi ana nufin munafurci a tushen addini, mislu qawlihi, kamar faɗin Allah, innal munafiqina fi darkil asfali minan nari, munafikai suna ƙarƙashin daban wuta. Wa idza ja'aka, da kuma idza ja'aka al munafiquna qalu nashhadu innaka la rasulullah wallahu ya'lamu innaka la rasul wallahu yashhadu innal munafiqina lakadhibun. Kaga munafurci da a waɗannan ayoyin ana nufin babba. Wal munafiqu huna, abin da ake nufi da munafiki cikin ayoyin nan biyu, al kafiru, kafiri. Wa qad yuradu bihi an-nifaqu fi furu'ihi, kuma ana iya faɗar munafurci ana nufin munafurci na reshe ba na asali ba, mislu qawlihi sallallahu alaihi wasallam, kamar faɗin annabi sallallahu alaihi wasallam da ya ce ayatul munafiqi thalathun, alamomin munafurci uku ne. Wa qawluhu, da kuma faɗin annabi da ya ce arba'un man kunna fi kana munafiqan khalisa, abubuwa guda huɗu duk wanda suka tattara a cikin sa ya zama tsantsar munafiki. Wa qawlu Ibn Umar, da faɗin Abdullahi dan Umar, fi man yatahaddathu inda al-umara bi hadith, game da wanda yake zuwa wajen shugabanni ya faɗi wata magana, thumma yakhruju fa yaqulu bi khilafi, amma a bayan idan su kuma ya faɗi wata magana sabanin haka, sai ce kunna na'uddu hadha ala ahadin nabi sallallahu alaihi wasallama nifaqan, mu mun kasance muna kidanya haka a zamanin annabi sallallahu alaihi wa sallama da munafurci. Sai ce fa idza aratta bihi ahadan nau'aini, idan ka faɗi munafurci kana nufin ɗayan nau'ukan nan guda biyu, fa imma ay yakuna takhsisuhu li qarinatin lafziyya, to ko dai a keɓance shi ta hanyar ƙarina ta lafazi, mislu lamil ahadi, kamar lamul ahadi, wal idafa, ko ta hanyar idafa, fa haza la yukhrijuhu an ay yakuna mutawati'a, to duk da haka wannan ba zai fitar da shi ba da kasantuwarsa ya haɗu da wani cikin ma'ana. Kama idza qala ar-rajulu, kamar idan mutum ya ce ja al-qadi, alƙali ya zo, wa ana bihi, kuma yana nufin da wannan kalmar qadi baladihi, alƙalin garinsa, likaunin lami lil ahdi, saboda lamun din ta ja alqadi lamul ahdi ce, kama qala subhanahu, kama yadda Allah madaukakin sarki ya faɗa, fa asa fir'aunur rasula, fir'auna ya saba wa manzan nan, kaga aka sa alif da lam, al-muzammil cikin suratul muzammil, ya ce innal lama, ita wannan lamun ta ar-rasula Hiya aujabat qasar ar-rasuli ala Musa, ita ta taƙaice mana ma'anar kalmar ar-rasulu da Annabi Musa kaɗai ake nufi, la nafsa lafzi rasul, ba wai shi tsagwaran lafazin rasulu din ba, domin in lafazin rasulu ne to ya shafi Musa ya shafi waninsa. To amma da ake so a taƙaice shi akan Musa sai aka sa lamul ahadi, fa asa fir'aunur rasula. Wa imma ay yakuna li galabati al-istimali alayhi, to zai iya zamowa kuma rinjayen ai amfani da kalmar shi yake sa a rinjayar da wanda ake nufi da ita, fa yasiru mushtarakan, to a nan sai ta zama mushtarak bainal lafz al-ami wal ma'ana al-khas, tsakanin gamammiyar ma'ana da kuma keɓantacciyar ma'ana. Fa kadhalika qawluhu, haka nan faɗin sa, idza ja'aka al-munafiquna, idan munafiqan nan suka zo maka, fa inna takhsisa hadha al-lafz bil kafir, abin da yasa aka keɓance wannan lafazi da kafiri, imma ay yakuna lidukhulil lami allati tufidu al-ahda, ko dai ya zama saboda shigar lamun nan da ta nuna wani ake nufi wanda an san shi a cikin magana a baya. Wal munafiqul ma'hudu, shi ko munafiki dama wanda aka saba aka sani, huwal kafir, shine kafiri. Aw takuna li ghalabati hadha al-ismi fi shar'i ala nifaqil kufri, ko kuma ta zama abin da yasa aka ɗauke ta da ma'anar kafiri saboda lafazin a shari'a ya fi rinjaye akan munafircin kafirci ko akan munafiki da ma'anar kafiri. Wa qawluhu sallallahu alaihi wasallam thalathun man kunna fi kana munafiqan, ya'ni bihi munafiqan bil ma'ana al'am. Amma faɗin annabi da ya ce abu guda mutum abu guda uku wanda ya kasance da su ya zama munafiki, to nan munafirci ana nufin gamamman munafirci da ma'ana gamammiya. Wa huwa izharuhu min ad-dini khilafa ma yubtinu, wanda shine bayyana wasa daga addini sabanin abin da yake koya. Fa itlaqu lafzin nifaqi, dan haka fadar kalmar munafirci alal kafir ga kafiri, wa alal fasiki da kuma fasiki, in adalaqtaha, idan ka saki kalmar bi itibaril ma'ana al'am da ma'ana gamammiya, kana mutawati'an, to shi ake nufi da tawatu'i. Wa in adalaqtahu, in kuka faɗa alal kafiri kana nufin kafiri, to bi itibari ma yamtazu bihi anil fasiki, to wannan shi kuma saboda abin da ya bambanta da shi ne akan fasiki. Kana itlaquhu alaihi wa alal fasiki bi itibari al-ishtiraki, to amma aka faɗe su kuma ana nufin duka biyun, to ya zama mushtaraki. Wa kadhalika, saboda haka nan yajuzu ay yurada bihi al-kafir, zai yi ai nufin kafiri da shi khassa shi kadai, wa yakunu mutawati'an idza kana dallu ala al-khususiyyati ghayra lafzi munafiqin. To haka nan kuma zai iya zama da ma'ana ta tawatu'i in abin da ya shiryar zuwa ga hakan khususiyya ce ba lafazin munafircin kadai ba, bal lamu ta'rifi, kamar lamu ta'rifi. Wa hadha al-bahthu ash-sharifu, wannan bincike maɗaukaki na fayyace wannan kalmomi guda biyu da ma'anoninsu, jarin fi kulli lafzin, yana gudana akan kowane lafazi, amin gamamme, ustu'mila, wanda aka yi amfani da shi, fi ba'd anwa'ihi, a shashin nau'ukansa, imma li galbati istimali, ko dai dan rinjayen amfani, aw li dilalatin lafaziyyatin khassatu bi dhalika an-naw'a, ko saboda wani dalili na lafazi da ya keɓance shi da wannan nau'i, mislu ta'arifi al-idafa, kamar irin ta'arifi ta hanyar idafa, au ta'arifin lami, ko ta'arifi ta hanyar sa lamul ahdi. Fa in kana li galabati al-istimali, idan rinjayen aiki ne yasa, saha ay yuqala, to ya tabbata a ce innal lafza mushtarakun, lafazin mushtaraki ne. Wa in kana li dilalatin lafaziyya, idan kuma dilala ce ta lafazi ta nuna, to kana lafzu baqiyan ala muwata'atihi, to lafazin zai wanzu akan muwada'arsa, ma'ana tarayyarsa tsakanin abubuwa da yawa ta fuskar ma'ana. Fali hadha saha ay yuqalu an nifaqu, saboda haka ne ya inganta a ce shi munafurci ismu jinsin, suna ne na jinsi, ta tahu nau'ani, a ƙarƙashin sa akwai nau'i biyu, likaunin lafzi fil asli amman mutawati'a, saboda lafazin a asali gamamme ne kuma mutawati'i ne, ma'ana mai tattare da ma'anoni da yawa. Wa saha ay yuqala, kuma ya inganta a ce huwa mushtarakun bainan nifaqi fi asli dini, lafazin ya ɗauki ma'ana ta munafurci a asalin addini, wa baina mutlaqin nifaqi fi dini, da kuma ma'anar munafurci ta wata fuskar a addini, ma'ana a reshe kenan. Likaunihi fi urfi al-istimal shar'i, saboda kasantuwarsa a sabo na amfanin nan na shari'a, galaba ala nifaqil kufri, ta furin jaye a faɗe ta ana nufin munafurci na kafirci. Wallahu ta'ala a'la wa a'lamu. Nayi ta jan karatun a gurguje saboda mu kai ƙarshen fasali, saboda mun daɗe a wannan tattaunawa, sannan muna ta tsitsinka maganar lokaci yana cin mana. Allah maɗaukin sarki ya sa mu dace. Abin da muka faɗa daidai Allah ya haɗa mala da wanda muka yi kusur da lafiya mana. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.
Alhamdulillah wa salatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Yan uwa masu bibitan mu da kuma sauraron mu a cikin wannan darasi, da haka yanzu za mu tafi zuwa ga littafi na biyu, wanda shine littafin Jawahirul Ma'ani, wanda kuma wannan littafi na Jawahirul Ma'ani, in ba a manta ba, a karatunsa mun tike da ƙarshen fasali na biyu. Da haka yau insha Allah za mu tashi farkon fasali na uku ne, fasalin da Shehu Harazimi ya ce faslun ko alfaslu thalithu fi akhdhi tariqi rushdihi wa hidayatihi. Fasali na uku ta inda Shehu Tijjani ya samo ɗariƙa kuma ya samo shiriya, ya samo ɗariƙar shiryuwa da kuma ɗariƙar shiriya. Ar-rushd shine daidaituwa akan tafarkin daidai, alhidaya kuma shine tsayuwa akan daidai din. To yadda Shehu Tijjani ya daidaito akan hanya ta daidai kuma ya tsayi akan haka. To wannan zai iya bada wata ma'ana, duk da ma'ana ce ba'ida, kenan kamar kafin haka Shehu Tijjani ba a haka yake ba. Abin nufi, Shehu Tijjani shi ma ɗariƙa shigar ta yayi, da ba ɗan ɗariƙa ba ne, ba a ɗariƙa aka haife shi ba. Wannan ma abu ne mai matuƙar muhimmanci wanda ya kamata mutane su fahimta. Da shi ma ba a ɗariƙa yake ba, shi ma daga baya shigar ta yi, kamar da a baya mun faɗa dama a tarihin mahaifinsa karkab ba inda aka ce mahaifinsa ɗan ɗariƙa ne, bal ma sai abin da yake akasin haka. To da haka yaya Shehu Tijjani ya shiga ɗariƙa? To sannan a nan ma muna da tambaya, shin kafin Shehu Tijjani ya shiga ɗariƙa ya sunansa, shiryayye ko ɓatacce? Da haka wannan amsar da za ta bamu shi za ta yi determining ɗin yau wanda shi ma bai shiga ɗariƙa ba, shin tunda bai shiga ɗariƙa ba shiryayye ne ko ɓatacce ne? Idan mutum in bai shiga ɗariƙa ba shiryayye ne, to ba matsala kenan, shi ma Shehu Tijjani da bai shiga ɗariƙa ba shiryayye ne kafin ya shiga. To in haka ne, me kuma amfanin shiga? Idan kuma an ce wanda bai shiga ɗariƙa ba ɓatacce ne, sai an shiga ɗariƙa ake shiryuwa, to tambaya a nan shine, shi ma kenan Shehu Tijjani kafin ya shiga ɗariƙa a ɓata yake? Wallahu alamu. Sai ke cewa ilam, kai sani, anna aula ma ta ta'allaqu bihi al-ma'rifatu wad-dirayatu. Haƙiƙa mafi cancantar abin da ma'arifa take ɗamfara da shi, ma'arifa shine sanin Allah kamar yadda sufaye suke faɗa, wad-dirayatu da kuma tsantsar karatu, wata jibul muhafazatu kuma ya zama wajibi a kiyaye limakanihi ga matsayin shi wannan abin, war ri'ayatu kuma a lura da shi, man atatka ala yadaihi nata'ijul hidayati, shine mutumin da a hannunsa shari'a ta zo maka. Ma'ana wanda ya fi kowa cancantar ka mutunta, ka girmama, ka riƙe masa alkawari, wanda ka shirye ta sanadiyarsa. To da wannan ahli sunna muke cewa in haka ne ba wanda ya fi kamata mutane su yi riko da shi kankan kamar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, domin shine wanda duniya ta shiryu a hannunsa, wanda shiriya ta zo wa duk wani shiryayye a yau ta sanadiyarsa. Wannan kenan. To sannan duk wani wanda ba annabi ba, ko da shi ne ya zama silar sada ka da annabi, to kuma bai kamata ya maye maka gurbin annabi ba. Ma'ana bai kamata yanzu sai ka cire annabi ka aje shi ba. A'a, ko shakka babu za ka mutunta shi, ka girmama shi, mutuntawa da girmamawa da ba za ka kai shi matsayin annabi ba, ba za ka daidaita shi da annabi ba, ba za ka saki wani abu na annabi ka yi riko da nasa ba. Domin in dai dan shirya za ka yi riko da shehu, to aiko shiryan nan ɗungurungum daga annabi ta zo. Don haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shi yafi kowa cancantar a yi riko da shi ba shehu ba. Domin Allah madaukakin sarki ya ce da shi wa innaka latahdi ila siratin mustaqim siratil lahi alladhi lahu ma fis samawati ma fil ardi ala ila allahi tasirul umur. Lalle kana shiryar da mutane zuwa tafarki madaidaici, tafarkin Allah nan da duk abin da ke sama da ƙasa nasa ne, kuma ku saurara ku ji ga Allah al'amura suke komawa. To amma za mu ga a nan cikin wannan tattaunawa abin da Shehu Harazimi yake so ya nuna mana, muridi ya riko da shehunsa ƙanƙam. To amma ba mu san kuma ina aka kwana a ragaya ba, ma'ana ina kuma maganar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda wannan magana ko da a ce shi Shehu Harazimi ba yana nufin a saki annabi ba, to da yawan 'yan ɗariƙu sun fahimci girmama shehunnai a wajensu shine lamba wan.
Wanda daman kamar yadda zahirin lafazin ya faɗa, inna aula ma tata'allaqu bihi al-ma'rifatu wad-dirayatu wa tajibu al-muhafazatu li makanihi war ri'ayatu man atatka ala yadihi nata'ijul hidayati. Sai ce wa wajahatka bi iznillahi minhu al-inayatu, sannan al-inayatu kulawa, wajahatka ta fuskanto ka, bi iznillahi da izinin Allah, minhu daga wajen shi wannan mutumi, idh huwa al-abu wal walid, domin shine uba shine mahaifi, kamar yadda suke cewa al-abu ruhi, al-walidu ruhi. Akwai uba na haihuwa, akwai kuma uba wai na tarbiyya. To wai su shehunan iyaye ne na tarbiyya. To kaga a nan aula anna aula ma tata'allaqu bihi al-ma'rifatu wad-dirayatu, to shine wa tajibu al-muhafazatu limakani wa ri'ayatu, to shine wannan al-abu wal walidu. Sai ce wa ahaqqu, kuma shi uba na ruhi kamar shehinka kenan, shi ya fi cancanta min kulli nasabin daga dukkan wani tsatso. Ma'ana darajarsa da girmansa ma ta fi ta uba wanda ya haife ka, wa talidin da hayayyafa. Ma'ana dangantakar shehu da matsayin shehu a wajen muridi ta fi dangantakar uba da ya haife ka ko uba da kuka haɗa nasaba da shi, kamar wan uba ko ƙanin uba. Ya ce haifu kana laka sababa, domin shi ya zame maka sababi fi idadil ijadati, wajen ƙidan ya samuwa samuwa da yawa. Ma'ana cikin ƙidan ya maka abubuwa na falala da ka samu da shi ka samu. To wanda kaga kamar yadda na faɗa a shari'a wannan ba daidai ba ne ba. Iyaye na haihuwa sun fi iyaye na rai, in ba annabi ba. Annabi ne kaɗai uba na rai, uba na rai ma'ana murabbi mai tarbiya wanda ya ɗara iyaye. Domin shi kaɗai ne a hadisin Bukhari ya ce la yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilaihi min waladihi wa walidihi wan nas ajma'in. Ɗayan ku ba zai zama mai imani cikakke ba sai na zama mafi soyuwa a gare shi daga iyayensa da 'ya'yansa da mutane baki ɗaya. To in ka ɗauki wani ka ɗora a nan, kaga ka haɗa shi da annabi, wanda kuma ba wanda ya isa ya hau wannan matsayin. Duk duniya, ko Abubakar ko Umar ko Usmanu ko Aliyu ko dukkan sauran sahabbai, daraja da haƙƙin da suke da shi a kanka bai kai na iyayen da suka haife ka ba. Domin Allah Maɗaukakin sarki ya ce wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyahu, sai ya ce wa bil walidaini ihsana. Allah ya hukunta kar ka bauta wa kowa, sai ya ce kuma iyaye ka kyautata musu. Duk inda Allah ya ce a kaɗaita shi da bauta, abin da zai biyo baya na haƙƙi shine haƙƙin biyayya ga iyaye. Qul ta'alu atlu ma harrama rabbukum alaykum alla tushriku bihi shay'a wa bil walidaini ihsana. Al walidu a nan walidun nasbi ake nufi, uba na haihuwa, ba walidun ruhi ake nufi ba, uba na tsatso, ba uba na tarbiyya ba shi ake nufi ba. Kamar yadda ayoyi da yawa sun yi nuni zuwa ga haka. To da haka a nan kamar an canja wancan uba ne na haihuwa wanda shi Allah ya ce a kyautata wa bayan biyayya ga Allah, bayan biyayya ga manzon Allah, sai shi, sai aka ɗauko uba na ruhi aka sa. Kuma an yi haka ne don a lizumta wa mutane girmama shehunnai sama da girmama iyaye. Ko shakka babu girmama malamai da shugabannin addini ba laifi ba ne, amma girman iyaye na haihuwa sama yake da nasu, da dalilin wa'ancan ayoyi da muka kawo. Sannan da hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam na Abu Huraira, wanda wani mutum ya zo ya tambayi Annabi ayyun nasi ahqqu bi husni sahabati, waye cikin mutane ya fi cancanta in kyautatawa? Sai Annabi ya ce ummuka ummuka, sai da ya faɗi uwa sau uku. Sannan ya ce thumma abaka thumma adanaka adanaka. Anan Annabi bai faɗi uba na ruhi ba, ma'ana shehu ko wani malami. Sai ce wa naili madadi sa'adati, kuma wai da shi ne kake samun madadi na arziki, shi wa shi shehi. To idan suka ce madadi, abin da suke nufi taimako. To shi taimako iri biyu ne, akwai taimakon da mutum zai iya wa mutum, wannan ba ma shakka a kai, amma akwai taimakon da ɗan adam baya iya wa ɗan adam shi. To kuma galibi su sufaye ba sa fayyace wannan, sai su faɗa su shiru su gum, su ce ai wane shi yake taimakon su wane. Yanzu kamar a satin nan na ga wani da yake cewa wai Shehu Tijjani shi yake wa kowa madadi har sahabbai. To na kasa gane yaya Shehu Tijjani yake yi wa har sahabbai madadi taimako, shi da bai zamani da su ba. Da ma yayi zamani da su ne sai ka ce to taimakon da ɗan adam zai iya wa ɗan adam ne, amma ba sa nan, su sun gabace shi. Allah ya riga ya musu alƙawarin aljanna, sun riga sun mutu sun tafi aljanna, kuma a ce ne musu madadi, to na me?
To irin wannan ya kamata mu kiyaye. Asali dai Allah Maɗaukakin sarki shi yake wa kowa madadi, ma'ana shi yake wa kowa taimako da agaji. To amma hakan bai hana ba akwai wasu taimako da Allah ya bari bayi na iya wa junansu cikin abin da suke iyawa. To irin wannan in an ce wani yayi wa wani madadi, a maddaka bi kaza, a maddaka bi kaza, wannan ba laifi ba ne ba. Amma asalin almumiddu huwa Allah. Bala in tasbiru wa tattaqu wa ya'tukum min fawrikum hadha yumdidukum rabbukum bi 5000 min almala'ikati musawwimin. Kamar yadda ya ce amaddakum bi an'amin wa banin wa jannatin wa uyun. To da haka fakana almusabbiba, dan haka wai shi uba na ruhi shine mai sababi fi ikhrajika, wajen fito da kai, min adamil jahalati, daga rashin nan na jahilci, ila wujudil ma'rifati, zuwa ga samuwan nan ta ma'arifa, sani, halatan nan take ko a nan duniya. Wa min makanil ghaflati, kuma shi ya fito da kai ko sababin fitowarka daga makanil ghaflati, waje na rafkana, wasu dudi da toshewa, ila makanati, zuwa darajar nan ta attawajjuhi, fuskantuwa, wal wurudi da gangarawa. Wa min mawdinil gawayati, kuma shine sababin fitowarka daga bigiran nan na rudewa ko na bata, ila manzilatil hidayati, zuwa matsayin nan na shiriwa. Wa min zulumatil mukhalafati, kuma shi ya fito sababin fitowarka daga duffan nan na sabawa, wal isyani da sabo, ila anwaril mutaba'ati, zuwa ga hasaken nan na bibiya, wa ridwani da kuma yadda. Wa min mawqifil jafa, kuma shine sababin fitowarka daga matsayin nan ta aljafa, wauta ko ja da baya, wal bi'adi da nisata, ila katafil qurbi, ila kanafil qurbi, zuwa ga matattaran nan ko makewayen nan ta kusanci, wal widadi da ƙauna. Wa min darakil qati'ati, daga rubtawan nan ta yankewa. Addarki shine rami can ƙasa, kamar yadda Allah ya ce innal munafiqina fi darkil asfali.
أسفل من النار.
To daga ramin nan can ƙasa na alqati'ati, yankewa, ila darajati, zuwa tudun nan na alwasli, saduwa, arrafi'ati, maɗaukaki. Wa min mahallil ishraki, kuma ya fito da kai daga ramin nan na shirka, wal andadi da kishiyoyi, ila maqamit tauhidi, zuwa ga matsayin nan na kaɗaitawa, wal ifradi da ɗayantawa. Sai ce fatun ƙiluka min wujudin hissiyin, wanda wannan ke ciratarka daga samuwar da ido ke gani, ila wujudin ƙudusiyin, zuwa samuwa mai tsarki. Wa min wujudin nafsaniyin, kuma daga samuwan nan ta kankin kai, ila wujudin rahamaniyin, zuwa ga samuwan nan ta mai rahama. Ma'ana daga duniyar kaza zuwa duniyar kaza. Wujud a nan ana nufin duniya. Wa min wujudin, kuma daga samuwar da take ka adamin, kamar babu, ila wujudin, zuwa ga samuwar da take rasikhil qadami, mai kafaffan diga-digi. Fa anzalaka, ya sauke ka, fi hadhihi manazilil munifa, zuwa ga waɗannan mazaunai ko masaukai almunifa maɗaukaka. Wa ashraqa alayka, kuma ya haskaka maka, minhu, daga gare shi, nurul haqiqati, wai hasken nan na haƙiƙa. To nan dai haƙiƙa dai da muka saba fassarawa tasu, ma'ana wai shi shehi shine sanadinka na kai ka zuwa ga haƙiƙa. To ina wanda yake cewa shehunnai ba su suke kai mutane zuwa ga haƙiƙa, wanda haƙiƙan nan ta sufaye mun riga mun fassara ta, me ake nufi da haƙiƙa duk a darussanmu na baya, ga wanda ya bibiya tuntuna a baya mun yi magana me suke nufi da haƙiƙa in sun faɗa cikin littattafan sufanci, kamar yadda muka faɗa daga littafin Al-Mu'jamus Sufi. Sai ce fasirta, har ka zamo muwahhidan, mai kaɗaitawa, haƙiƙiyan, ɗan haƙiƙa. Wa fuzta, ka rabauta, fauzan, da rabo, abadiyan, na har abada. Fakanat lakal wiladatul ma'anawiyatu, har ka zamo kana da haihuwa ta ma'ana, ma'ana wacce ba ido ne ke ganinta ba. Amfa'a, wacce wannan haihuwar ta ma'ana ta fi amfani, minal ubuwati hissiyati, sama da ubantakar da ido ke gani. Ma'ana har ka samu daraja ta ka zama ɗansa ɗa na ma'ana, Wanda wannan darajar ta fi maka amfani sama da ta kasantuwarka na ɗa na ubanka da ido ya sani ko yake gani. Wa a haƙƙa minha, kuma ya fi cancanta sama da ita, ma'ana waccan matsayin ta fi ita wancan amfani. Ri'ayatan, ta fuskar lura, wa akida minha dirayatan, kuma ta fi ƙarfi minha sama da ita dirayatan ta fuskar ilimi, wa aqraba minha, kuma ta fi kusanci sama da ita hasaban ta fuskar ɗaukakar matsayi, wa ausala, kuma ta fi saduwa sababan ta fuskar isuwa ko hanya, kama qala Ibn al-Faridi, kama yadda Ibn al-Farid ya faɗa. Ibn al-Farid wanda suke kira da Sultanul Ashiqina shine Umar ibn Ali ibn Murshid al-Hamawi. An haife shi hijira tana da shekara 576 a Dimashqa, ya rasu hijira tana da shekara 632 a Kahira. Wanda Ibn al-Farid ɗin nan malamai suna da maganganu da yawa dangane da shi kan abubuwa da yake da su na kafirci na hawa hadatul wujudi. To kuma gashi a cikin Jawahirul Ma'ani, kuma kaga wannan ya tabbatar da cewa an gamsu an yadda da aqidarsa din kenan. To Ibn al-Farid wai yake cewa, ga maganar da Ibn al-Farid din ya faɗa, ya ce nasabiya aqrabu fi shar'il hawa, nasabiya salsalata ko nasabata ko tsatso na, aqrabu yafi kusanci fi shar'il hawa a hanyar nan ta ƙauna bainana da ta haɗa mu, min nasabi sama da dangantaka ta min abawai ga iyayena biyu. Ma'ana na fi ganin girman uba na ruhi sama da uba na haihuwa. Wannan daga nan ne za ka samu yau 'yan ɗariƙa sun fi mutunta shehunansu sama da mai iyayensu, sun fi hidimta wa shehunansu sama da mai iyayensu, kamar yadda na faɗa. Kuma wannan saɓanin shari'a ne, saɓanin shari'a ne. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama shi kaɗai ne cikin mutane ake fifita shi akan iyaye, shi kaɗai ne, banda shi babu wani. To sannan girman iyaye, kamar yadda muka jawo ayoyi a baya, shi ke biyewa tauhidin Allah a ayoyi da yawa a Ƙur'ani, ba kuma a shari'ar mu kaɗai ta musulunci ba, har shari'ar da ta gabace mu ta Yahudanci ta Attaura. Wa idza akhadna mithaqa bani Isra'ila la ta'buduna illa Allah wa bil walidayni ihsana. Allah ya ce ku tuna yayin da muka ɗauki alƙawari da banu Isra'ilawa, kar ku bauta wa kowa sai Allah, iyaye biyu kuma a kyautata musu. To mu ku a cikin shari'ar mu ga sunan da yawa, wa qadara rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidayni ihsana wa wassayna al insana biwalidayhi ihsana qul ta'alu atlu ma harrama rabbukum alaykum alla tushriku bihi shay'an wa bil walidayni ihsana wa abudu Allaha wa la tushriku bihi shay'an wa bil walidayni ihsana. Da ire-iren waɗannan suna nan birjik. To wannan matsayin na iyaye sai aka cire iyaye na haihuwa sai aka sa malamai a wajen, wanda kuskure ne wannan ƙwarai da gaske. To sannan sai yake cewa wasarat ma'arifatuhu ahra, kuma wai sanin shi uba na rai malami kenan ahra ya fi cancanta min ma'arifatin ukhra sama da wata sanayya. Wa wajaba kama qalahu Sha'arani, kuma ya zama wajibi kamar yadda Sha'arani ya faɗa a cikin Tabaqatu Sufiya kenan, ya ce radiyallahu anhu, ya ce ta'ayinu al'abi li'alla yujhala al-ibnu minan nasabi. Hikimar da yasa wai aka ayyana uba na haihuwa wai dan kar a kasa gane uban ɗa ne kawai. Fayantasibu aw yunsibuhu siwahu li ghairi abihi, ta zamo shi ɗan ya jinginu ko wani ya jingina shi ga wanda ba babansa ba, wai wannan shine amfanin kawai. Sai ce fa yashmaluhu hadithu man intasaba ila ghairi abihi, in yi haka to kaga hadisin nan na wanda ya jingini zuwa ga wani babansa to sai ya shafe shi. Aw tawalla ghaira mawalihi, ko ya jibinci wasu waɗanda ba iyayen ɗakinsa ba. Fa alaihi la'anatullahi wal malaikatu wan nas ajma'ina, wanda ya haka tsinuwar Allah da mala'iku da mutane baki ɗaya ta tabbata a gare shi. Sai ce wa man lam ya'rif walidahu fi dariqi, to amma ko wanda shi bai san babansa ba a ɗariƙa, fa huwa da'iyun, da haka shi ɗan zina ne ala tahqiqi, a bisa gazance matabbaci. Domin aka ce da'iyun, da'iyun wanda ake kiransa da sunan wani da ba ubansa ba. An gane ko? Kamar yadda Allah subhanahu wata'ala ya ce ud'uhum li abaihim huwa aqsatu inda Allah fa in lam ta'lamu aba'ahum, har zuwa ƙarshe. Farko ya ce wa ma ja'ala adiyaakum abna'akum, ƴaƴan da kuke jingina wa kanku ta hanyar kiransu da sunayenku ba fa ƴaƴanku ba ne.
Abuna.
To kaga idan wai baka san ubanka a ɗariƙa ba, to kamar kai mutum ne wanda ake jingina shi ga wanda ba ubansa ba, kaga shege kenan ko makamancin haka. Sai ce wali wujubi ma'rifati hadha nasabi, wai Sha'arani ya ce to saboda wajabcin sanin wannan salsala, kowa dole ya san shehunsa, wa kauni haqqihi aukada wa aujab aukadu wa aujabu, kuma da kasantuwar wai haƙƙin ubantaka na ɗariƙa ya fi haƙƙi na ubantaka na haihuwa, kuma ya fi wajabci sanin haka, kamar yadda ya faɗa a nan, wanda kuma ba haka ba ne, Ƙur'ani ya nuna akasin haka. Sai ce tajidul ashiyakha, za ka samu wai shehunnai fi kutubihim, a littattafansu, ya ta'arraduna litta'arifi bi aba'ihim, suna bujurowa ta hanyar fayyace ubanninsu. Ubanninsu a nan ba wai iyayensu da suka haife su ba, a'a, ubanninsu ana nufin shehunnansu wanda suka karɓi ɗariƙa daga wajensu. Ya ce li bayani rutubatihim, dan su yi bayani a gane matsayinsu. A madadin mutum ya faɗi ubansa dan a san matsayinsa, a'a, sai ya faɗi shehinsa, da shehinsa za a san shi su a wajensu. Sai ce fa yuqaddimuna nasabahum ad-dini, su shehunnai suna gabatar da dangantakarsu ta addini ala nasabihim ad-dini, akan dangantakarsu ta me? Akan dangantakarsu ta taɓo, ma'ana ta haihuwa. Sai ce iz laysatir rutubatu kar rutubati, domin wannan matsayin ba kamar wancan ba ne, walal qurbatu kal qurbati, wannan kusancin ba kamar wancan ba ne, fil galibi, a mafi rinjayen lokaci. Sai ce thumma ma'rifatu qadar shaykhil insani, sannan sanin matsayin shehun mutum alamatun, alama ce, alama ma'rifati qadarihi, ta sanin matsayin shi mutumin. To ya za a ce da sanin shehunka shine alama ta sanin ka, alhalin kowa aikinsa daban? Wa wala taziru waziratun wizra ukhra, tilka ummatun qad khalat laha ma kasabat lakum ma kasabtum. In wannan ne, to ake nan sai ya zamo kowane mutum sakamakon malaminsa to ya ɗari duk wanda ba shi ba, alhalin kuma ba haka ba ne ba. A'a, aikinka shi yake nuna matsayinka, ba malintan malaminka ba. Inna akramakum indallahi atqakum. Sai ce wa unwanin, kuma wannan shine take, wa dalilun, kuma shine dalili, ala qadari minahihi, da ke nuna girman baiwarsa, wa quwwati halihi wa fatihi, da kuma ƙarfin halinsa a ɗariƙa da kuma fatahinsa, ma'ana buɗin da yake samu. Iz ala qadari fathi shaykh yakunu fathul muridi, domin wai gwargwadon fatahin da shehi yake da shi haka muridi ma yake kasancewa. Wa bi hasabi quwwati halihi wa tahdhibihi, kuma gwargwadon ƙarfin halin shehu da tahzibi, ma'ana tsarkake tsarkinsa, yakunu tahzibu wal mazidu, to tahzibin tsarkin ɗalibi yake kasancewa da kuma mazid da ɗaɗaɗe na falala da shi ma ɗalibin zai rinka samu. Sai ce wali hadha qala shaykhul kamilu wal qutb shamilu Maulana Abdul Qadir al Jilani, saboda haka ne shehun nan cikakke, ƙudubin nan gamamme, Maulana Abdul Qadir al Jilani, in ji shi, ya ce radiyallahu anhu, ya ce mushiran li hadha al ma'ana, wa yana nuni zuwa ga wannan ma'ana, ya ce albidatu minna bi alfin, albidatu kwai a wajenmu bi alfin, 1000 ake sayar da shi. Wal faraku, shi kwaɗan tsako, la yuqawwamu, ba za a iya ma kimanta kuɗinsa ba. Wala sabila li ma'rifati hadhihi tahsilan, kuma ba ka da wata hanya da zaka bi ka san wannan lissafi, illa bit ta'arrudi lit ta'rif bi shaykhi tafsilan, sai ta hanyar bujurowa ta fayyace sanin shehi daki daki. Sai ce fa kana ta'arudu, dan haka wannan bujurowa ta kasance min ajali zalika, dan haka ne, litta'rif bi ashyakhi sayyidina, dan mu gane shehunnan shugaban mu radiyallahu anhu, radiyallahu anhu akidan, tabbas. Ma'ana saboda haka ne ya zama wajibi mu san shehunnan Shehu Tijjani, inji shi Shehu Harazimi, tunda duk waccan shimfiɗar da aka yi ta cewa sanin shehunnan mutum su suke nuna girmansa, kuma girman shehun mutum shine girman mutumin, sannan kuma girman shehunnan mutumi da matsayinsu ya fi na iyayensa a wajensa. To saboda haka ne yanzu za a faɗi girman shehunan Shehu Tijjani. Idan za mu yi wa wannan bawan Allah Shehu Harazimi hukunci da abin da ya faɗa, kamar waɗannan shehunan da za a faɗa kenan sun fi baban Shehu Tijjani daraja a wajensa.
Tunda wannan ita ce ka'idar girman haihuwa ta ruhi ta fi girman haihuwa ta me? Ta tsatso. To mu kuma mun ce ba haka ba ne, domin shehunnanka Allah bai wajabta kai musu biyayya ba irin yadda ya wajabta kaiwa iyayenka biyayya. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce alwalidu awsatu abwabil janna, uba shine ƙofar ka ta shiga aljanna. Kuma ya ce ridallahi fi ridal walidaini wa sukhtullahi fi sukhtil walidaini, yaddar Allah tana cikin yaddar iyaye biyu, sannan kuma fushin Allah ga ɗa yana cikin fushin iyayensa biyu. In iyayenka suka yi fushi da kai, to Allah ma yana fushi da kai. To da ire-iren wannan dai. Wali tamamil ma'rifati, to kuma abin da zai baka mamaki a duk wannan sharar fagen da aka yi fa, a lokaci guda zaka samu yan ɗariku suna cewa ahlus sunna ba sa girmama iyaye, suna maiwa da iyaye nono. Waɗannan irin ƙaryace-ƙaryacen da ake faɗa a cewa wani ɗan izala ya sai wa uwarsa jaki, wai ya ce ladan goyo. To amma su kuma ga abin da suke faɗa na fifita wasu akan iyayen, wanda kuma Ƙur'ani ba haka ya ce ba, in banda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To da haka da ya ce wali tamamil ma'rifati, dan cikar sanin wannan bi qadarihim, na matsayin su shehunnan Shehu Tijjani, mufidan, kasantuwarsa abu ne mai amfani. Wa bi sabili dhalika ta'akkada ta'rifu bi ashyakhihi, kuma a tafarkin haka ne fayyace shehunnan Shehu Tijjani ya zama wajibi. Li yahsula ta'rifu bi qadrihi, domin a san matsayin shi Shehu Tijjanin. Fata'arradna li dhalika, dan haka muka bujuro ga haka fi hadha babi, a wannan babi. Wa qatasarna, muka takaita fihi a cikin sa alama la manduha anhu, ga abin da ba makawa sai an kai gare shi. Wallahu almuwaffiqu, Ubangiji shine mai datarwa lissawabi ga daidai. Fa aqulu, da haka Shehu Razumi ya ce nace ko ina cewa wa billahi tawfiqu, ga man katari kuma yana ga Allah. To da haka insha Allah a darasi na gaba za mu fara da farkon shehunnan Shehu Tijjani, wanda a wajen Shehu Harazimi, kamar yadda ya ce Shehu Tijjani ya gaya masa, darajar su ta fi ta uba. Allah maɗaukin sarki ya samu dace. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Sheikh, muna godiya sosai, Allah ya saka da alkhairi. Jama'a, kamar yadda kuka sani, insha Allah za mu buɗe phone lines ga masu hujja da kuma masu fatan alkhairi. Insha Allah waɗannan za mu buɗe mu phone line. Idan ka san kana da hujja, ka zo da littafi. Don Allah ba mu da lokacin da za mu bata. Hari ko kuwa ka nuna kuskuren malam, ko ka nuna fasarawa bai daidai ba, ko karantawa bai daidai, ka zo da littafi. Ka yi haƙuri, ka zo da littafi. Idan ka zo da littafi, za mu baka dama insha Allah yadda za a karantar da mu, duniya za su fahimta abin da ake yi insha Allah. Muna godiya sosai Sheikh, Allah ya saka maka da aljanna.
Amin.
Allah ya samu na yin domin shi ne.
Amin.
Wannan shi ne fata.
Amin, amin. Jazakallahu khairan.
Amin, amin. Za mu ɗauki caller na farko. Assalamu alaikum caller.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Malam Muhammad.
Malam caller, sunan ka daga ina ke kira?
Sunana Muhammad Sani Abbas daga Kandili.
To Malam Muhammad Sani, duniya na sauraron ka, muna jin ka. Ka shigo da
Masha Allah. Wanda ka tabbata ka.
Yawwa, to ba muna jin Malam Muhammad Sani.
Insha Allah. Ina malam barka da dai, da fatan sun koshin lafiya.
Barka ka dai, alhamdulillah.
Masha Allah, malam, ni tambaya ta guda ɗaya ce zan ɗan gabatar da ita, sai a bani amsa ta.
To Allah ya sa na sani.
To masha Allah, wannan kai magana ce kamar yadda yanzu na karanto kana magana shi Alhaji Mina ya faɗi yadda yake cewa iyaye na ruhi sun fi iyaye na abin da ra'ayin da suka mutum.
Haihuwa, eh.
Tabbas ka faɗa haka ko?
Haka ne, na faɗa.
Da ba kake cewa kuma kamar yadda kuke gani yanzu yawancin 'yan dariƙa suna tafiya akan haka nan.
Haka dai ya zo a littafinsu.
To ai ni ina ganin ma da wannan abu a buɗe yake, saboda iyayen da suka haife ka suka kai ka makaranta, aka ce girmama malami a matsayin kamar ya fi iyayenka. To malami shi ne sanar da kai waɗannan iyayen naka sun wuce shi da kima da sauransu ne. Zai abin da karanta ne yanzu kusan ni dai abu da Karantar da mu a ɗariƙa da sauransa, kuma bayan abin da ka yake yanzu ne, malam.
Ya, to amma dai gashi a cikin littafin Jawahirul Ma'ani, kana da shi a hannunka?
Yawa.
Haka da duk ka karanta abin da na karanta abin da karanta duka, amma kamar tambayar ta ce nake yi yanzu, malam.
Na'am. A addinin musulunci, Allah ya gafarta malam. A addinin musulunci, duk da ban ji tambayar ka ba, amma bari in faɗa sannan sai kai min tambaya. A addinin musulunci, a duk duniya cikin bil'adama, annabi ne ya fi iyaye haƙƙi a kan ɗa. Shi ake fifita sansa da biyayyarsa a kan ta iyaye. Kamar yadda na karanto ayoyi da hadisai. Me tambayar ka to?
Haka yadda riƙa su ni kuma a zahiri haka yake, malam, saboda mu da muka tashi gaban iyayen mu, malaman su koyar da mu girmama iyaye, ba mu taɓa ɗaukar malaman mu sun fi iyayen mu ba. Muna da girmama kowanne, amma malam wanda kake na kamar yadda riƙa mu aka sani haka suka fi.
A'a, ni abin da Jawahirul Ma'ani ya faɗa nake faɗa. Sawa'an ‘yan ɗariƙa akai haka suke ba, akai haka suke ba, amma dai a littafin Jawahirul Ma'ani na Shehu Tijjani da Shehu Harazimi haka aka faɗa. Shine na gyara abin na ce a shari'a kuma ba haka ba ne.
A to shi na fuskanta za mu shi kawai a tashin lafiya.
To Allah ya sa.
To, muna godiya da ruwa, Allah ya saka da alkhairi. Bari mu je kwala na gaba insha Allah. Assalamu alaikum kwala.
Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Malam Muhammad.
Malam kwala, sunanka daga ina ke kira?
Suna Muhammad daga garin Azare.
To Malam Muhammad, muna jin ka cikin mintoci kadan insha Allah.
Da farko ina mika godiya ga wanda suke ɗauke ne wannan shirin, muna roƙon Ubangiji Allah Ubangiji ya biya ku da gida na kai da sannan kwana biyu mun ka shi Malam Muhammad, da fatan kana lafiya.
Alhamdulillah, ina lafiya wallahi, wasu yanayi ne insha Allah ina roƙon Allah ya magance muna.
Ubangiji Allah ya magance mana shi kuma malam Ubangiji Allah ya ƙarfafa masa, Ubangiji ya shi da aljanna.
Amin, amin wa iyak.
Wa alaikum assalam, muna godiya kwala, Allah ya saka da alkhairi. Bari mu doki kwala na gaba insha Allah. Assalamu alaikum.
Lafiya wallahi, wasu da yanayi insha Allah muna roƙon.
A'a, sauka na gaba insha Allah. Ya Allah ku gyara. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Ai, ƙwallon ga kuma bai shirya ba. Mun je gaba. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Malam Muhammad.
Kwala, ka kashe na'urar ka daga wurin shi ka da kyau.
Na kashe, eh, ai na ci ƙoƙarin abu.
To, sunan ka daga nake kira?
Wato sunana Kaki Ramadan.
A'a. To malam kaki su minti da ya so ma don Allah. Ina ji.
A da sai haƙuri, ba minti dai ba ne. Ai abin da yasa malam ya yi karatu, kuma akwai wani kola da ya shiga ya ce a ɗariƙa abin da aka nuna musu iyaye aka nuna musu.
Na'am.
To ya kamata mu karanto abin da yake gaskata abin da Malam Lawan ya karanta akan iyaye. Aka yi wakan lawan Malam, Allah ya saka da alkhairi.
Amin malam Kaki su, barka da zuwa.
Wato abin da ka faɗa akan iyaye magana ta gaskiya. Wato shehunai, aka rawa kallahu.
Na'am.
Ana fifita shehunai sama da iyaye. Wannan shine tabbata a cikin ɗariƙa. Duk wanda ya musanta wannan, ko dai bai san ɗariƙa ba, ko kuma ya sani yana so ya ɓoye. Amma a wannan abu rubuce ke, kaga abin da ka rubuta, abin da ka karanta, gashi a littafin Jawahir Rasail.
Hujjan kamala kaki so.
Littafin da yake hannuna aka rawa kan littafin Jawahir Rasail.
Na'am.
Ana sa yana kusa da kai. Inda kai ana ganin ka a bidiyo.
Yana kusa da ni. Eh, gashi.
To dan Allah ma da taimaka mun ka buɗe min shafi na 56.
To.
Ka buɗe shafi na 56 a karon Allah.
Eh, gani na buɗe, na buɗe. Daidai.
To a saman shafin za ga an ce wa ma'a haza kullihi. Wa ma'a haza kulluhu. To yawwa. To kafin wa ma'a haza ɗin nan, idan ka kalli za.
Ka ga bayani aka ɗauko tun daga shafi na 55. Shehu Tijjani ya kawo ayoyi waɗanda suke bayani akan girman iyaye. Kaga ya faɗa, yace wa alaikum bisa'i fi kulli ma yurdiha.
Ban ga wajen ba.
Shafi na 55 za ka koma.
To na ga na 55, gashi na dawo 50. Eh, na ga na 55.
Yawwa, kaga wajen wa qala ce yawwa, to a kasan shafin 55 za ka ta wa qala shekul khatam Tijani.
Bari ina duba a hankali.
Kaga wajen da yace mallam ya birra walidayhi. To za ka ga ayat da kawo, ya kawo dalilai na ayoyi da hadisai. Yake cewa wajibi ne a yi biyayya ga iyaye.
Eh, bari in duba in gani.
To.
Amma ɗan karanta min kafin da kuma bayan in gani, ina bincika ƙarƙashin me wani abin nan ne nan dai akwai al-khutbatu thaniyatu ashara, khutbatuhu radiyallahu anhu wa anna bihi al-murtaniya.
Eh, a ko shafi na 55 za ka buɗe.
Eh, a shafi na 55 ɗin yanzu nake nan.
A kasan, to ƙarshen shafin, ka ga ƙara ce Adamu Tijani.
Ban gani ba, ban gani ba gaskiya.
To ina jin
Ina jin nuskar mu tana da bambanci.
Eh, to akwai inda yace wa ma'aha, wato abin da Shehu Tijjani yayi. To amma tsaya mi wani abu. A wata kudu ba sai kai buɗe al-huda a fasulun a risalatu sani asaniya wal 20.
A risalatu saniya wal 20.
Eh, asaniyatu wal 20 min al-wisaya.
Alwasiyatu bi azmi al-ghaflati as.
الثاني فصل الرسالة الثانية والعشرون من الوصاية na daga wasiyoyi.
Ok, ar-risalatu, to a baya ina ga ar-risalatu samina was saba'una, ar-risalatu sadisatu ashara, wace kace? Eh?
Saniyatu wal 20.
To sa na kusa as-sabi'a wal 20, to bari mu koma baya. As-salisatu wal 20, ar-risalatu al-20, ar-risalatu al-hadiya wal 20, ar-risalatu, okay, as-salis, to ya salam. To ina jin atawa an yi tsallake da atawa ga ar-risalatul 20, sai kuma ar-risalatul hadiya wal 20, to sai kuma, okay, wayaliha ukhra manzuma wa hiya الثانية والعشرون. To daga nan kawai sai ce
Min al-wisaya ko?
Kuma a me kace?
Min al-wisaya, al-wisaya, wisaya.
Eh, ban ganta ba, kila ina jin kamar wasu yoyin nan dai na ga a risala ta asali yau. To ina zuwa, gashi na sake ganin wata abin ne. Me kace? Tafsirul Fatiha.
Risalatu wal 20 min al-wisaya.
To a risala ba a hankali za mu zo insha Allah. A risalatul ula, a ƙarshe akwai kitabu ziyadatul jawahir min yawa ƙiti alfazi wa durari hikamin fi fununi ulumin shatta a nan.
Eh, ba nan bane.
Ok, to ina jin bari in sake komawa baya.
Ba na akwai hadiya wal 20
To ga shi ina zuwa ga wani a faslun ar-risalatu thamina ashara min al-wasaya.
Malam Kakisu, lokacin ka yayi.
A'a, Malam Muhammadu, ƙyale mun shi. Eh, ga faslun risalar tasi'a ashara min al-wasaya. To ga risalar al-mufa 20 min al-wasaya. Al-risalatu al-hadiya wal 20 min al-wasaya ga ta na zo. Ga ar-risalatu saniya wal 20 min al-wasaya ga ta na zo.
Nuna.
Yawa yawa.
Yau sani nuna mina.
Eh, na ganta, na zo nan. To ina ne kace farkon karatun?
To yawwa.
Ina ne farkon karatun, daga daidai ina? Yauwa, gashi na zo jan ƙala Shekul Katamu Tijani.
Kai gaba.
Na zo wajen ƙala Shekul Katamu Attijani radiyallahu anhu: law alimtum ma fil wazifati min al-fadli. Eh? Yau na gan shi, gashi nan. Wa ƙala Shekul Katamu Tijani: man lam yabirra walidayhi la yabirra lahu
Daga gani malam.
La yabirra lahu suluku hadhihi tariqati, ko la yuyassir ne, la yuyassar.
Alhamdulillah. To wajen malam, to a nan wajen sai ya ce wa alaikum bisa'i fi kulli ma yurdihima.
Na gani, gairar shirki billahi.
Qala ta'ala: wa in jahadaka ala an tushrika bima laysa laka bihi ilmun Fala tuti'huma.
fala tuti'huma. Gashi nan.
Kawo dalilai.
Wa alal muridi Tijani ay yabirra walidayhi ala qadari wus'ihi, fa inna da'atuhuma sababun li falahi al muridi fi dariqil iradati. Qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam: aljannatu tata aqdamil ummahati.
Aljannatu tahta aqdamil ummahat.
Wa iyyakum wal la'ana alaihima.
Saya saya, tun an ga wurin, bar malam ya karanta, in aka malam karanta.
Sai ce wa fil hadisi: la'ana Allahu man la'ana walidayhi. Sai wa ma'a hadha kullihi fayajibu 'ala al-muridi as-safaru ila man huwa kamilul asari lil akhdhi anhu wat ta'addubi bayna yadayhi wa ta'kid al-uhud al-muhammadiyyah al-ahmadiyyah al-ibrahimiyyah, wa in khalafa walidayhi fi zalika. Kaga an tifka an ware.
Anna sirri saqati.
Yawa, sai ce wa qadru wuya anna siriya as-saqati amara al-junaida bi amrin wa amarahu waliduhu bi amrin, faqaddama ma amarahu bihi ash-shaykh, wa kana yaqulu: ma adhunnuni rabitu illa bidhalika, li'anna ash-shaykh huwa al-walid ar-ruhani yurabbi al-murida wa yurqihi hatta yaruddahu ila aslihi wa yarqihi hatta
Abinda nake so ne bayani ana aka karatun da alhamdulillah ka gani.
Na gani.
Wato yadda aka samu waɗannan mutanen sun cutar da al'umma, sun raba al'umma da iyayensu da manzon Allah yake ai musu biyayya. Wallahi ma da suka kawo ayoyi da hadisai wanda yake nuna cewa a yi biyayya ga iyaye. Sai suka ce wa ma'a haza, amma duk da tare da wannan kullu, fa yajibu alal murid, wajibi ne ga muridi idan ya ji aka ce a wani malami ya kullo, wani malami kamilul asli, to dole ne ya tafi zuwa ga wannan malamin, ya yi riko da shi, ya yi ladabi da shi bai ne dai. Yace wa ta'qidul uhud al muhammadiyya al ahmadiyya al ibrahimiyya. Sai ce wa in khalafa walidayhi fi dhalik, ko da zai saba wa iyayen a cikin wannan. Sai ce wa qadirawa wi an rawaito anna sirrin saqati, wani malami ne sirrin saqati.
Eh, asiri.
Amara ya yi umarni da amara Junaidu bi amrin wa amara walidahu bi amrin. Kaga ya umarci Wani abu, sai baba masa yake masa ka je kai kaza.
Junaidu.
Yanzu waɗannan ba magana ake ta wani abu musulunci ba, a'a, ya ce je ka kai kaza, sai babansa ma ya aike. Fa qaddama amrahu bihi ash-shaykh, ma amarahu bihi shaykh, fa qaddama ma amarahu bihi shaykh, sai ya gabatar da abin da shehinsa ya masa umarni. Wa kana yaqulu, sai.
Rabita illa bi zalika. Yace wallahi rabautar da ka samu, ka samu rabauta ne saboda saba wa iyayenka da kai. Li'anna shaykha, saboda wai shay huwa walidul ruhani, shine mahaifinka na ruhi. Yurabbi al-murid wa yurabbi hatta yari. To a wannan kenan. A nan wajen a Durratul Kharida, a cikin Rimahu ne, cikin Jawahir Ma'ani, wanda malam zaka zo ga karatun nan gaba. Suka ce, aka ce wani muridi, me kake ganin idan babanka, idan malaminka ya umarce ka da ka kawo kan babanka? Yace zan yi biyayya ga malamina. Nan da nan muridin nan sai ya tafi, yana zuwa sai ya tarar da babar sun gado. Suna kawai nan take je kawo kan baban nasa. Ya sare kan baban nasa ya kawo shi. Saboda haka nan da nan take kawai sai ya kai wa muridin nan wannan kan a gaban baban. Sai ce, ah, ya ce aka yake ce ai ka umarce ni da wani abu ne, ba zan saba maka ba. To da kai ba nan shine inda kai ka saba yayanka wani shehi, shehinka yana gaba. Yanzu abin da za mu lura a nan Jawahir Rasail, kaga da ya zo ya kawo ayoyi na biyayya ga iyaye Da ya zo na muridi, malam bai kawo aya ko ɗaya ba.
da hadisi. To ai babu.
Biyayya ga muridi.
Na fifita shehi akan dai wa iyaye.
Yasa da ce kowa ya gani. Fifita shehi akan iyaye.
Ba aya ko ɗaya ko hadisi.
Wajen ka fifita shehi akan iyayenka.
Sai
Yanzu abin da nake so malam, a kan wannan mukarana, wannan wayannan mutanen, wai muridan nan me suke dora ka akai ne? Ni fa malam ina da ɗalibai na waɗanda wallahi malam na koya musu Alƙur'ani. Ka san ƙarshen abin da za ka koya wa mutum a ilimi babu kamar Alƙur'ani, haka ne?
Haka ne.
Wallahi malam akan dariƙan nan sun share wannan koya musu Alƙur'ani da na yi, wallahi tsine min suke.
Kaga ya nuna kenan shehin da ake nufi ma shehun ɗariƙa ake nufi, ba wai shehun ilimi ba.
To kaga wannan shi abin da nake so dama da mutane mukarana kamar yadda ka faɗa. Shehun ɗariƙa ake nufi ba shehun ilimi ba. Dan yanzu idan suka zo yin tawili, za su yi maka tawili su ce ai shehun ɗariƙa ya koya ma karatun Qur'ani. Ai Allah, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cewa yi khairukum man ta'allama al-Qur'ana wa 'allamahu.
Haka ne.
Ai babban malamin ka irin ba kamar wanda ya koya maka Alqur'ani.
Haka ne.
Amma wallahi waɗannan yan ɗariƙa ko wallahi yanzu da yawa akwai waɗanda suke ɗalibai na ne Alƙur'ani, su sun sani kuma ba za su musa ba. Wallahi malam Lawan, yanzu idan aka yi wani abun nan za su kafe ni su zazzage ni. Saboda me?
Saboda kai ba ɗan ɗariƙa ba ne duk da ka koyar da su Ƙur'ani.
Eh, duk da na koyar da su Qur'ani, wallahi ba sa ganin martabar Qur'ani. Wallahi za su zazzage ni, za su ci mutunci na. Wannan ka'ida ne.
To sannan malam Kakisu, wata dajiya a nan da nake so in yi.
To.
Don koda wani zai mana magana akan wannan matsalar ya san me muke tattaunawa akai. Ba muna cewa ka a girmama malamin addini ba ne, muna magana ne akan fifita shi akan iyaye na haihuwa. Wannan nassi bai zo da shi ba.
Yau nasi bai zo.
Yawwa, akwai maganganu da yawa na sahabbai da tabi'ai akan girmama malamai, wannan suna nan a mahallinsu, amma babu inda wani sahabi ko wata aya ko wani hadisi ya ce ka girmama malami sama da ubanka ko sama da uwarka, ko kafirai ne kuwa.
To akwai inda suka faɗa malam, suka ce baba da baba idan suna ƙin Shehu Tijjani kawai, in dai babanka da babanka suna ƙin Shehu Tijjani kawai, in suna ƙin Shehu Tijjani, to ka rabu da su.
Iyaz billah.
Kuma waɗannan babanka da babanka ɗin nan sai sun mutu kafirai.
Iyyazu billah.
Kai kuma ka rabu da su, kai kata kata da su, ka rabu da su. Kada kai musu biyayya. Ka saba musu, wallahi tallahi malam, ka faɗa. Suka ce da baba da baba, ko da in dai suna kin Shehu.
Ba wai in sun ce kai shirka ba, ba wai in sun ce ka saba wa Allah ba, a'a, in suna kin Shehu Tijjani.
Shehu Tijjani suka faɗa ƙarara.
Yawwa.
Ƙarara.
To sannan kuma a gane
Ya dawo ya musa zan zo da dawo nan.
Yawwa, sannan kuma a gane
Shehu Tijjani suka faɗa. In dai suna kin Shehu Tijjani.
Yawwa, sannan kuma a gane, wato ko da ma sufaye ne amma ba 'yan ɗariƙar Tijjaniya ba, tunda mun sani a tsakanin ɗariƙoƙin sufaye akwai sa'insa, akwai sufayen da ba su yadda da Shehu Tijjani ba. To ko da ma su ɗin sufaye ne, kuma ko da su ma ɗariƙar da suke bi shehun ta jikan annabi ne, in dai kana yana ƙin Shehu Tijjani, to wannan hukuncin kenan ya hau kansu.
Ya hau kansa, ya hau kansa.
To dan Allah akwai abin da ya kai wannan raba kan al'umma annabi?
Wallahi babu, wallahi babu malam.
Kaga an sharɗanta wa mutane wani sharaɗi na imani wanda babu shi.
Babu shi, babu shi.
Wanda ya fi dukkanin sauran ma sharuɗan imani ƙarfi a wajen wanda ya yarda da shi.
Wallahi tallahi haka ne malam. To abu na biyu aka maka lawo. Abu na biyu, karatun da ka fara da shi a Jawahirul Ma'ani. A babin da ka fara, ka fara da bayani akan riko da Shehu Tijjani ko?
Haka.
A inda ka fara, kamar na manta inda abin da ka fara da shi.
103 ne bai samu.
Na'am.
Ruko da wanda ka karɓi ɗariƙa a wajen.
Oke, wai karatunmu na yau kake nufi?
Na yau, na yau, abin da ka fara da shi.
Eh, abin da na fara da shi ya ce, i'lam anna aula ma ta ta'allaqu bihil ma'rifatu wad dirayatu wa tajibu al muhafazatu limakanihi war ri'ayatu man atatka ala yadayhi nata'ijul hidayati.
Yawwa. Yawwa. To kayi bayani kai ce wanda man atatka ala yadayhi nata'ijul hidayati shine manzon sallallahu alaihi wasallam, shine farko.
Sama da kowa.
To amma su wannan bayani
ba da annabi suke nufi ba.
Ba manzon Allah suka nuna ba.
Eh, su shehunnai suke nufi. Wanda ya kamata ko da za a faɗi shehunnan.
Yadda zaka ce ba. To yadda zaka san cewa akar makallahu. A wannan gaban da ka faɗa, abin da suke nufi ka saki ma kowa ka kama Shehu Tijjani.
Haka.
Ga abin da Shehu Tijjani ya faɗa, ga abin da Shehu Ibrahim ya faɗa. Na farko Shehu Tijjani ya faɗa ya ce arallah da gangarar da wannan al'umma magan Shafi na 73 ya faɗi wannan. To sai Shehu Ibrahim a cikin Jawahirul Rasail ya kawo a juz'i na 1 shafi na 16 ya ce wa'alamu, ku sani, annallaha, lalle Allah, saqal wujuda, ya gangarar da wannan halitta gaba ɗaya fi hadha zamani, a wannan zamani, masaqal halaki, magangara ta halaka. Sai ce wala yanju minhu ahadun, ba wanda zai tsira a wannan magangara din illa man razaqahu Allahu mahabbata sayyidina ash-shaykh Adam, sai wanda aka Allah ya azurta shi da soyayya Shehu Tijjani. Saboda haka a yanzu abin da suke faɗa, in dai ba ka son Shehu Tijjani to kai dan wuta ne, ka halaka. A yanzu in dai ba ka son Shehu Tijjani, to a ɗariƙa kai ɗan wuta ne, ka halaka 100%.
Iyazun.
Wala yanzu minhu ahadun, ba wanda zai tsira illa man razaqahu Allah, sai dai kamar dai ayat da Allah ya ce wal asri innal insana lafi khusr.
Sai ce illal ladzina amanu.
To nan wajen sai aka ce to ba wanda zai tsira a wannan zamanin sai idan Allah ya azurta ka da san Shehu Tijjani. Ba san manzon Allah ba, san Shehu Tijjani kadai.
To To abin
In dai kana son Shehu Tijjani, to ka tsira. Saboda haka su a wajen su, duk wanda fa baya bin Shehu Tijjani dan wuta ne. Wannan shine a aqida, a dariƙa. Haka Shehu Ibrahim ya rubuta a Jawahir Rasail. To wannan shine saƙon da zan
Taimaka min da shafin in yi dabɗinsa.
To, shafin Jawahir Rasail aka rawa Allah.
Eh, gashi a hannuna.
Littafin da muka karanta yanzu.
Eh.
Shafi na sha, saya na gaya maka risala.
To.
Shafi na 16. Shafi na 16. Shafi na 16.
Malam Kakisu, mun gode, Allah ya saka da
Nawa yana ɗan bambantuwa da naku.
Ka ga shafin nan, ga shafin nan. Ga shafin nan da 16, ka gani?
A'a.
A farko farkon Jawahir Rasail.
Eh.
Risala ta 5.
Ok, yawa, to risalar za ka gaya mun. Yawa, yawa, na gani. Na ga a risala ta 5 yake cewa a risalatul khamisa min alwasaya, sai yake fa ila ikhwanina wa akhawatina wa ahbabina wa asfiyaina
Buɗe ta, buɗe ta.
Ahli Madinati Fas.
Buɗe ta ita.
To, shafin gaba.
To, ita shafin ɗan yau gaba. Shafi na gaba. Sai ka je akwai wani waje da aka sa wa'alamu ya ikhwani annal
Malam Kakisu, mun gode.
Ba komai, Malam Kakisu, zan ƙarasa duba, ba komai. Ok, to. Yau Malam Muhammad, ya kake kora mun Malam Kakisu ne? Na gani, na gani, na ga wajen, na gani, na gani, na gani, na gan shi.
To yawa, Allah ya kiyaye.
To amin, amin, na gan shi, na yi alama.
Da karantawa al'umma.
Ya ce wa alamu anna Allah saƙal wujuda fi hadha zamani, sai ce masaƙal halaki, wala yanju minhu ahadun illa man razaqahu Allahu mahabbata sayyidina Shaykh al-Khatam at-Tijani, wa dhalika la budda an yakuna arifan billahi bi damani sayyidil wujud sallallahu alaihi wasallama. Wa alamu ya ikhwani anna al-mu'mina lil mu'mini kal bunyan yashuddu ba'dahu ba'dan, al-mu'minu akhul mu'mini. To na ga shi na karanta.
Mu je caller na. Yawwa kuma. Assalamu alaikum, caller.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Na'am caller, sunan ka daga ina ke kira?
Malam Muhammad, sunana Buhari, Malam Buhari, ina kira ne daga Jos, Plateau State.
To Malam Buhari, duniya na jin ka, minti 1 ka soma.
To masha Allah. Malam Muhammad, farko ina ma sallama.
Muryar ka na kasa, Malam Buhari, daga murya.
Na ce da farko da barkanka kuma da dawowa cikin wannan program don gudanar da al'amurori na addinin musulunci, muna godiya. Allah kuma ya saka da alkhairi.
Amin.
Kuma ina wa sarki babban malamin mu Sheikh Malam Lawan Triumph, malam, ina gaisuwa da musamman, Allah ya saka da alkhairi.
Amin, na gode, jazakallahu khairan.
Masha Allah malam. Malam, kusan gaskiya a karatu da kai yau al'amarin da ya ja hankali na babba, wanda kuma da kai da Malam Kaki, to Allah ya saka muku da alkhairi, ku ƙara haska mana abin yadda ya kamata. Wato malam, kullum abin da kuke gaya mana dangane da al'amarin wayannan ƴan uwa namu ƴan ɗariƙu, wanda kuma kullum ga abin yana ƙara fitowa fili. Malam, mutanen nan kusan tufka da warwaran su ya kai ga mabiyansu su gane cewa wallahi ba abin da suke tsora su akai face halaka. Ai malam, a cikin karatun nan farko farko kun yi ta bujuro mana dangane da ita kanta ka'idar shiga ɗariƙa malam. Yana ɗaya daga cikin ka'ida shi ne girmama iyaye. Kun sha mana bayani kan wannan. Wannan kuma yake nuna barara ko kuma a bayyane al'amari ne kawai akan son zuciya da tufka da warwara. Yanzu gashi a nan kuma a Jawahirul Ma'ani suna jaddada mana cewa bin malaman su ko kuma shehunan su ya mafi bin iyaye.
Haka.
Cikin taimakon Allah a haska musu malam ayoyi da hadisai na Muhammad sallallahu alaihi wasallam wanda yake nuna babu wani wanda yake daraja a mutum game ga wani mutum in ba manzo sallallahu alaihi wasallam ba. Ba wani wanda za a bashi fifiko in dai akan iyaye ne sai dai Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Mun gode malam, Allah ya saka da alkhairi, ka bar mu je na gaba insha Allah.
A bayyane. To saboda haka in da ku ya kamata ku gane wallahi wannan al'amari ne mai girma mai muni, ga hatsarin dangana wani ko fifita wani sama da iyaye.
Ta hau kan mutum har mala'iku suna gaskiya. Ɗan ɗariƙu ya kamata ku gane, kuma ku gane cewa wallahi ba ana nufin tsokana ne ko zolaya ko kuma a fusata ku ba. Wannan shi gaskiyan al'amarin musulunci. Saboda haka malam, muna godiya, muna godiya, Allah ya saka da alkhairi kuma ya ba mu ikon amfani da wannan abubuwa da muke ji. Waɗanda kuma ake karatun nan kai tsaye don su, Allah ya ba su ikon ganewa kuma su fahimci me.
Amin. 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 Amin.
Alaikum
Alaikum assalam wa rahmatullah.
Muna godiya, bari mu je kwala na gaba.
Malam Muhammadu, zan ɗan ƙara wani abu kafin kola ya shigo.
Na muna ji Sheikh.
Mutane su fahimta da kyau, kullum muna faɗa muna nanata, wallahi wannan magana tana da mahimmanci. Duk abin da ka ji a ɗariƙa an ce a yi wa annabi ko a yi wa wani, to wallahi sharar fage ne na a zo kan shehi. Shehi ake so a ce ka yi wa, amma ba za a fito maka kai tsaye ba, sai an yi sharar fage, an yi wasa, an yi walankeluwa, a ƙarshe dai za a dawo zuwa ga shehunnan. Yanzu kamar abin da muka faɗa, duk abin da yake na annabi ne sai da shehunnai suka ce su ma suna da shi ko a yi musu. To gashi magana iyaye ma an yi sharar fage da ita, an ce a girmama iyaye dan a kirawo ka, da ka shigo kuma sai aka nuna maka shehunnan sun fi iyayen. Bayan ga ayoyi ga hadisai duk da suka tabbata na a fifita iyaye a bi su a yi kaza, amma aka ce duk da haka a bar ayoyin a bar hadisan a fifita shehu akan me, akan iyaye. A madadin a kawo wasu ayoyin ko wasu hadisan akan hakan, sai aka kawo ta kissar wani siri a saƙaƙi, wai Junaidu ya umarci Junaidu cewa ya je ya yi kaza, sai baban Junaidu kuma ya ce ya yi kaza, sai Junaidu ya bi na shi shehun nasa ya bar na babansa. Kuma wai Junaidun ya dawo yana alfahari da cewa ya gano sirrin ɗaukakarsa fifita biyayya wannan shehin ce da ya akan biyayyar babansa. To kaga wannan tufka ce da warwara, kuma wannan shatale kafar abin da Allah da ma'aiki suka gina al'umma akai ne da ɗora su akan wani abu na son zuciya. Allah ya kiyaye.
Amin, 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 amin. Sheikh, muna godiya, Allah ya saka da alkhairi.
Amin.
Za mu je kwala na gaba. Assalamu alaikum kwala.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Dakta Lali, maraba.
Na sunana Idris Ilyas Idris, ina kira daga nan Plateau.
To Malam Idris, muna jin ka insha Allah.
Malam Muhammad, ina
Dakta, mun yi kewarka kwana da yawa.
Aka maka lawo sai a hankali, ayyuka ne sun ɗan yawa.
To masha Allah.
Malam Muhammad, ina mafati da addu'a lafiya da imani da yawan malamin mu.
Amin, amin, amin wa iyyakum, amin wa iyyakum wa shukran.
Allah ya tabbatar da gadigan malam da mu akan sunna ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam.
Amin, amin, amin. Amin.
Allah ya saka wa malam da alkhairi bisa ga da ake karar da mu.
Amin, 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 amin ya rabbal alamin.
Halartu. To a gurguje, kasancewar lokaci, a zan karrara abin da malam Kakisu, malamin mu, Allah ya saka masa da alkhairi, abin da ya ambata. A zan wato ainihin kawo su da shi ya ambata ne a baki, a ƙila bai faɗi wurin da suke ba. To akwai magana da ya faɗa na cewa tabbas an tabbatar cewa babu kokonto a wajen 'yan ɗariƙa ko a wajen shehunan ɗariƙa cewa duk wani iyaye, uwa ko uba ko duka biyu, waɗanda suke ba sa wato ainihin bibiyar shehu ko suna kin shehu, to za su mutu kafirai. Wannan magana tana cikin Addu'atul da sharhi na Yaqutul Farida wanda shi Abdulwahid Nazifi ya yi wa abunsa sharhi, ma'ana shi ne ya rubuta Yaqutul Farida, wacce wato baituka ne ya kuma yi sharhin da Addu'atul Farida.
Waliyaz billah.
To juz'i na 3, shafi da 188, zan karanta baituka da kuma inda suka yi sharhin abin da shi malam ya ambata.
Na'am.
Allah ya saka masa alkhairi.
Amin.
Suke cewa wada'an lahu walau kana walidan a wajen fala tarkan li wuddin wa qulbati, cewa wada'a muridan, kamar duk wani wanda yake ki lahu gare shi shi Shehu Tijjani, walau kana walidan, wannan mai kin koda kuwa mahaifi ne, a wurin kai koda ɗa ne, fala tarkan li wuddin wa qulbati, kar ka karkata gare shi da wata soyayya ko wata hulɗa, amma yanke alaƙa gaba ɗaya. Ba a da buƙata ka yi alaƙa da wani wanda yake wato baya bibiyan shehu ko kuma yana ƙin shehu saboda kila ya karanta abubuwa da shehu ya ambata na shirka da kafirci na raina Allah da sauran abubuwa, yanzu baya san su saboda wannan. To an ce kar ka karkata gare shi da wata soyayya ko wata hulɗa. Sai aka ce ka kulluhu yasmi lil muhibbi bi sur'ati wa zaka hijabun mujibun lil qati'ati. To a gurguje a ƙarƙashin wannan baitin suna.
Suka ambaci abin da shi malam ya ambata, suke cewa wato wala raiba indana annahuma yamutani kafiraini in lam yatuba min bughdihi, na'udhu billahi min zalika. Wai babu kokonto ma a gare su. Ma'ana ishara zuwa ga yadda suka sakankance da yadda da wannan magana cewa ba kokonto a gare su, annan cewa kaga su biyun nan, iyaye guda biyu, ko kuma ka ce da iyaye da ɗan, su biyun duka yamutani kafirai ne, za su mutu kafirai in lam yatuba, in ba su tuba ba, min bughdihi, daga wato ainihin kin Shehu, na'udhu billahi min zalika. Wai an neman a tsari suke da Allah wai da wato ainihin kin Shehu. To kaga wannan tabbatar da abin da shi malam ya ambata kenan, na cewa wato duk wanda yake kin Shehu dan wuta ne. Saboda haka duk wani wanda yake ya karanto abubuwan da Shehu ya faɗa kuma ya ji cewa kai, wannan kam sai a hankali, to a wajen su zai mutu wato ainihin kafiri. Sannan kuma magana irin wanda ta sake maimaituwa a cikin shi dai Ad-Durratul Kharida din, sharhi na Yaqutatul Farida, a juz'i na 3 dai shafi na 106. Suke faɗan wata magana, suke cewa wala budda min ta'zimi kulli muqaddamin wa kullu khalifatin min insin wa jinnati. Su a khalifofin ma hadda aljanu da mutane. Suke cewa lahu hurmatun ka hurmati shaykhi fara'aha wa kun badilan lahum safa'in mawaddati. Wa shahid fa hum mislu aba'in bal a'zamu minnatan fa qamu al-maqama fi du'a'i bi hikmati. Kaga aka ce su wayannan muqaddaman da khalifofi, to su mislu aba'in, kai kamar iyaye ne, aka ce kai bal a'zamu minnati, kai sun mafi. To wannan yake wato tabbatar da cewa tabbas a wajen a ɗariƙance wato shehi Tijjani da wanda suke biyo bayan shi khalifanci sun wato ainihin iyaye.
ya fi iyaye.
A saƙonni irin wannan, ko da a ce ba a ambaci iyaye ba, amma za ka fahimci wannan kan matsayi ne ma kusan ka iya cewa na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. A cikin Jawahirul Ma'ani wanda yake bugun Darul Fikr, a juz'in Rimahu, fasali na 19, fasali da aka buɗe fi tahzirihi mukhalafati shaykh ba'da imtithali awamirihi hadiran aw ghaiban wa adam al-i'tirabi alaihi sirran wa jahran, ko wani abu makamancin haka, suka ambaci wasu maganganu saboda a nuna maka matuƙar yadda girman shehi yake a wajen wato ainihin mutum. Suka fara cewa fa aqulu wa billahi ta'ala tawfiq wa huwa al-hadi bi mannihi ila sawa'i tariq. Daga cikin abin da suka ambata suka ce, wato suka ce i'lam annahu la shay'a adaru 'ala al-murid min mukhalafati al-ashyakh wa adam imtithali awamirihim wa al-i'tirabi alayhim wa 'ala al-awliya radiyallahu ta'ala anhum wa tarku ta'zimihim wa ihtiramihim wa adam qubul isharatihim fi ma yushiruna bihi alayhi. Sai sun kawo wata magana ake cewa fal adabu allati tutlabu min al-muridi, kaga ladubba da ake nema daga wajen muridi fi haqqi shekhi, haƙƙin shehu, aka ce aujab, aka ce ta'zimu wa tawqiruhu zahiran wa batinan. Kai aka ce wa adamu al-i'tirabi alayhi fi shay'in fa'alahu walau kana zahiruhu annahu haram. To a cikin wannan magana suka gangaro kaɗan, suka zo kan wata magana mai matuƙar haɗarin gaske, suka ce fa idza qala lahu, idan fa shi muridin ɗin shehun nan ya ce wa muridi ikra kaza, karanta kaza, aw salli kaza, ko kai ka sallaci salloli adadi raka'a kaza, aw sum kaza, ko ka azumi kaza, aka ce wajaba alaihi mubadarati, gaggawa ya wajaba a gare shi shi muridi. Idan shehu ya ce kai azumci kaza, idan shehu ya ce maka sallaci kaza, in shehu ya ce maka yi kaza, to gaggawa ma wai ya wajaba a gare ka. Wanda mu a yare na shari'a abin da yake wajibi shine abin da ake ba da lada idan an aikata shi, ake hukuma idan aka bar shi. To irin wannan, wato irin wannan tsarin aka dora ga maganar ga maganar shehu, wanda shi shehun nan ba manzo ba ne, ba karɓa yake daga wajen Allah subhanahu wataala ba a shari'ance kai tsaye, duk da dai su suna da wasu hanyoyi na mukashafa da sauransu, amma mu dai mun sani a shari'a ba shi da wani wato ainihin hanya na karɓan sako ya isar maka. Shi ba manzo ba ne, ba jira ya tabligi risala, shi ba annabi ba ne, ba jira ya masa wahayi yayi irshadi, a'a babu. Amma aka ce dole ne idan ya ce ka yi kaza, aka ce dole sai ka yi. Suka ce wa kaza idza qala lahu, kai idan ya ce masa wa huwa sa'imun, yayin da shi muridi yake azumi, iftar, kai azumin nan, aka ce wajaba al-fitr, to kaji azumi ya zama dole.
Ya salam.
Kawai shehu kana dan azumin ka da Monday da Alhamis da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya saka, kawai shehu ya kalle ka ya ce to wai ka yi azumin nan. Kuma aka ce wai ka yi azumin kuma wai wajaba, wai ya wajabta, ba ma mandubi ba, a ya wajabta. Aka ce kai au qala lahu, ko ya ce wa salatu salli kaza, kar ka sallaci kaza nan, za ka yi sallah.
Wannan a za ka yi wato nafiloli ne da maza su sallam aka saba yana yi, sai ce maka to wannan ya wajaba a gare ka kamar wannan. To kaga duka wayannan, ko da a ce babu wayancan abubuwan da muka karanta na inda suka nan da iyaye cewa shehu ya fi iyaye, to za ka fahimci a nan wurin ba ma maganar iyaye ba, maganar ma shugaban gaba ɗaya ake yi sallallahu alaihi wa sallam. Tunda waye yake damar ya ce kada ka yi kaza a ce ka yi? Waye aka ce ba ka yi imani ba sai ka hukunta shi cikin abin da yake gudana a gare har sai ma ka ji a cikin ranka ba wani abu na gilli ko ba wani abu na damuwa cikin hukuncin da manzo Allah ya zartar. In ba manzo Allah ba yake da wannan?
Babu.
Manzo Allah ne yake kar kai kaza kuma ya biya wa ma ta kuma rasul fa huɗu wa ma na hakum anhu fantahu. Wanda ba shi ba bai da ba wanda yake da wannan matsayi wanda yake kai tsaye. Duk wanda zai maka irshadi to ba shi ka ba, a ka ba abin da yake irshadi zuwa gare shi ne, wanda wannan ko dai faɗin Allah subhanahu wataala ko kuma faɗin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ba amma su dai a ɗariƙa ga wanda aka ambata. Saboda haka abin da malam ya karanto na cewa wato malamai su ne sama da wato ainihin iyaye, duk daga nusus da Allah subhanahu wataala ya haɗa bauta musu da kuma ya haɗa biyayya gare su da kuma bauta masa a cikin wato yanayi guda ɗaya saboda nuna girman darajar su da mukamin su. To a ɗariƙa ba haka ba ne. Kuma kamar yadda malam ya faɗa, duk wayannan hanyoyi ne na yaudara, sai a nuna maka abin da yake daidai, sai ka shigo sai ga wani abu wanda yake ba wannan ba. Zan taƙaita a nan. Allah subhanahu wa ta'ala ya saka wa malam da alkhairi ya kuma ƙara malam ilimi.
Amin. Amin, amin, dakta, jazakallahu khairan wa ahsanallahu ilayk. Afatta wa ajatta.
Mun duba mu dasa aya a cikin karamcin lokaci insha Allah. Assalamu alaikum kola.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Na'am, sunan ka daga ina ke kiran?
Jikokin gumi, jikokin gumi ne.
Sunan ka daga ina ke kiran ba?
Sunana Adamu Ismail Karwai. Jikokin gumi.
Cikin minti ɗaya.
Da sannu ku.
Yanzu ka dai malam, sannu da zuwa.
Gari. Malam na Abu da yake da daure mun kai shine za ka samu akwai kamar za ka kamar suna da malamai a cikin su kamar masu hankali. To duk irin maganganun da kuke karantowa kuma su ma sun tabbatar a cikin to ka dire su ka ne yasa ne bisa wasu ibra abu ne abu ne ke da daure mun tabbas. Ba shi Tijani kenan ko shi ne a'a ba zai iya barin abun ba, ko kuma an yi bari shi kaskanci ne, ko kuma a menene ne, ni na kasa gane lamarin abun. Ya dan abin da nake da yake ni kawai abin da ke mamaki cikin lamarin kenan. La a huta lafiya.
Allah ya sa. Malam Muhammad.
Saka da na'am shek.
Ban ji abin da kola ya faɗa ba, tambaya yayi ko me?
Ya yi fata alkhairi ne kawai, yana mamaki cewa abubuwan da ake karanta duka ko malumma a ɓangaren tarika duka ba su zuwa su warware abin da kyau ko kuwa su fahimtar da tunda yana cikin littattafan su. Wannan shine. A bari mu je kwalla na gaba insha Allah. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Gidan hujja, gidan hujja.
Hujjanka, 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 hujjanka.
Hujjanka ta ƙwace ka ko kafanka.
Yawa, sunan ka daga ina ke kiran?
A Abubakar Sadiq ne daga New York.
To Malam Abubakar, muna jin ka cikin minti ɗaya.
Malam Muhammad, ina ga ka je an sa ka halara don na ga kana kakkauce ma mutane. Malam take suna bayani kana so ka ɗauke shi in dai ba halara aka sa ka ba.
Ni dai yanzu haka ina halwa.
A to shi kenan. Malam, muna gaisuwa. Allah ya saka da alheri.
Amin, amin, jazakallahu khairan.
Malam, Allah biya da aljanna.
Amin, amin ya rab.
Malam, ƙoƙarin da kake yi ka Allah ya kara maka, Allah ya tsare ka.
Amin. Allah ya tsare mu baki ɗaya. Amin. Allah ya tsare mu baki ɗaya.
Da ka ba za ka iya ba, haka dai ko
Amin. Allah iya mana abin da ba za mu.
Bari ka dakata. To gashi nan kai kana ci gaba, su da suke kuwan kuma sun bari.
Allah ya samu dace.
Allah saka da alheri.
Amin, amin, amin. Jazakallahu khairan. Amin, amin, amin.
To Malam Ahmad, ina ma san da zuwa.
Yawwa.
Amin.
Bari mu je caller na gaba insha Allah. Assalamu alaikum.
788 2.
Malam Muhammadu.
Na malam caller, sunan ka daga ina ke kira?
Sunana Abu Muhammad daga garin Marma, kamar kuma Kirika Sama daga Jigawa.
Ikon Allah, Abu Muhammad, muna ji ka cikin minti da ya
Kuma ina gode wa Allah da ya ba mu da su malam suke haska mana wannan abubuwa na addini da muke.
Na'am.
Na biyu kuma addu'ar Allah ya kafa su, ya ba su ainihin wato ilimi mai amfani da zai fitar da mu, da kuma Allah ya sa mu cikin mizanin su.
Amin.
Na uku kuma Malam Mahmud, ina ma barka da zuwa. Allah ya taimake ka Malam Muhammadu. Ina godiya.
Insha Allah.
Daga Abba Muhammad a garin Marma, da kuma Majigawa.
Malam Abba, Allah ya soka, muna godiya sosai, Allah ya soka.
Mun gode sosai Malam Abba, a gaishe mana da mutanen Marma, Allah ya saka musu da alkhairi.
Malam, muna godiya malam.
To, mun je caller na gaba insha Allah. Assalamu alaikum.
Wa rahmatullah.
Na caller, sunan ka daga ina ke kira?
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam, sunan ka daga ina ke kira?
Sunana Muhammad Bashar daga nan Jamhuriyar Nijar.
To Malam Muhammad Bashir, za mu dasa aya, muna jin ka insha Allah, minti ɗaya.
Na Malam Muhammad, ina mai Isha FM fatan alkhairi, sannan ina maka fatan alkhairi.
Ina godiya, Allah ya maka fiye da abin da ka roka.
Amin ya rabbi. Sannan ina ma malam a Sheikh malami na Malam Muhammad Lawan Abubakar Turayum, ina mishi fatan alkhairi. Ubangiji Allah ya sa mishi dukkan wannan alkhairin da yake yada mana a cikin mizanin shi na alkhairi.
Amin, amin, amin. Jazakallahu khairan.
Na'am.
Na gode sosai.
Amin, amin, wata kamar. Na'am. Malam, yanzu ne ne kira, ban samu sauraron karatu ba, amma ina da abin da nake so malam zan dan
A'a, malam, baka samu Baka samu karatu ma ba, bari mu ka insha Allah ka saurari karatu insha Allah.
ma highlighting haka.
Insha Allah shi gaba.
Bai.
Eh. Assalamu alaikum caller.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Wa rahmatullah, barka dai.
Yawwa, barka da wasu, sunan ka daga ina ke kira?
Sunana Ashiru Muhammad, ina kira daga garin Kano, unguwar Mari.
Malam Ashiru, Allah ya kiyaye ka, muna jin ka cikin minti ɗaya.
Ina wa malam fatan alkhairi. Ina masa barka da aiki da wannan ƙoƙari.
Barka ka dai, na gode, jazakallahu khairan.
Na fatan ka je gida ni da kai jiya a unguwar tamu malam.
Na'am.
Nace ina maka fatan alkhairi, fatan ka je gida lafiya jiya da karatu da kai a unguwar tamu.
Na gode, alhamdulillahi.
Madalla, da fatan ka je gida lafiya. Da mun kira ne maka fatan alkhairi, sannan malam ne maka ban gajiya.
Na gode, Allah saka da alkhairi.
Muna godiya, Allah ya saka Malam Ashir. Bari mu je na gaba insha Allah. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Malam caller, sunan ka daga ina ke kira?
Na'am, Malam Muhammad, afwan, Malam Bukhari ne daga Plateau State ya ƙara kira.
To Malam Buhari, minti ɗaya, muna ji.
Na'am, akwai wani caller da ya kira ya sauka, ɗaya daga cikin wanda yake cewa jikokin Gumi. To a lokacin sai malam yake cewa bai ji abin da caller yake faɗi ba. To gaskiya tambayar da ya sai na ɗan ja hankali na, na so malam ya ɗan yi tsokaci akai, to amma ina kaman Malam Muhammad wataƙila baka ji kiran da shi caller ya ba
To maimaita, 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 maimaita.
Yawwa, tambayan da ya yi shine, to mutanen nan shi abin da yake damun shi, Yadda suke jin irin wannan karatuttuka, shin ba za su iya fita su gina ra'ayinsu su fita daga cikin abin ko kuma su bar abin ba ne, ko menene matsalar? To a daidai wannan lokacin kuma malam bai ji bayan ba. To bayani da malam zai
Yanzu malam ya Malam ya ji. Yanzu malam, shi tabbatarwansu cikin wannan hanya da kuma fitansu kuma, ban sani ba ko kana da amsa kan wannan.
Wannan al'amari ne a hannun Allah. Mu dai namu shine mu fito mu bayanin abin da muke ganin kuskure ne, in kuma suna da hujjojin kare kansu, su kuma su fito su kare. Amma magana denawa ko farawa, wannan innaka la tahdi man ahbabta walakin Allah yahdi man yasha, lasta alaihim bi musaitir wa ma anta alaihim bi wakil wa ma ja'alnaka alaihim hafiza. Da haka duk wannan yana nuna mu dai mu yi namu, mu bar Allah kuma da nasa. Su kuma ƙalubalensu shine idan abin da ake faɗa ƙarya ne, to su fito su gyara. Man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi, fa in lam yastati fa bi lisanihi, fa in lam yastati fa bi qalbihi, wa dhalika adhafu al-iman. Kuma as-sakitu anil haqqi shaytanun akhras. Duk wanda zai ga ana ba daidai ba ya shiru, to kurman shedan ne.
To, malam, muna godiya, Allah ya saka da alkhairi. Jama'a, ku yi haƙuri mu dasa aya nan. Insha Allah zama na gaba za mu ba ku dama, cikakken dama, wato ku kira ko ku shigo. Insha Allah ku sallama.